Sallallahu alaihi wasallama, sai mu ce fahimtar magabata. Fahimtar magabata, to za mu fahimci Ƙur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata. Idan aka ɗauko aya, sai mu ce ba wanda yake da haƙƙin ya fassara ta sai magabata. Saboda da za a bar Ƙur'ani da sunna ba tare da an sa musu wannan da baibayin ba, to kowa zai iya fassara Ƙur'ani yanda ya ga dama, kowa zai iya fassara hadisi yanda ya ga dama, ya bashi ma'anar da ya ga dama. Kowa zai iya ɗaukan aya ya bata fassarar da ya ga dama. To shi yasa sai ake ta ƙoƙarin lallai a tare mutane cewa in dai suna so da gaske su fahimci Ƙur'ani da hadisi daidai, to su taƙaita kansu cewa ba za su fahimci Ƙur'anin da hadisin ba sai da fahimtar magabata. Ina fata muna fahimta. To da haka wannan topic da ake magana kai, babu shakka zaka ji ana magana ko da yaushe, galibi daga ɓangaren 'yan uwana matasa, suna maganar cewa demokaradiyya kafirci ne. Haka ne ko ba haka ba?
Tabbas haka ne, kuma a bakin kamar na ji.
Yawwa, har ni ma baki na kaji demokaradiyya kafirci ne. Sannan bayan cewa demokaradiyya kafirci ne, cewa waɗannan shugabanni da suke mana jagoranci bisa ga wannan tsari na demokaradiyya su ma kafirai ne. Wannan ma ka ji a baki na?
Wannan ban ji a bakin.
Yau to kaga an fara abin nan, an fara rarrabewa. To da haka ka san menene abin da zai taimake mu? Shine mu tsaya mu yi abin bisa ga ilimi, mu tattauna ƙadiyar yadda ya kamata.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka.
Za a ɗauko aya a ce Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Allah ya ce wa man lam yahkum, Allah ya ce duk waɗanda ba su yi aiki da littafin Allah, shari'ar Allah da Allah ya saukar ba, suka bijire mata, suka yi aiki da wani abu ba Ƙur'ani ba, ba shari'ar Allah ba, ba abin da manzon Allah ya zo da shi ba, fa ulaika humul kafiruna. Allah ya ce waɗannan kafirai ne. Haka ne?
Haka.
To amma menene fahimus salaf, menene fahimtar magabata game da wannan ayar?
Ai misali
Akar makallahu. Eh, muna jin ka.
Ba daga wannan za mu ɗauka ba.
To.
Za mu ɗauka ne daga tushe ita la ilaha illallah tukuna. Me yake tabbatar da ita kuma me yake kore ta, ko kuma a sake take kawai dai duk wanda ya faɗa duk abin da ma ya aikata kawai yana cikin musulunci bayan faɗin la ilaha illallah? Idan na ce la ilaha illallah, bi ma'ana babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sai kuma na kawo wani abu wanda yake haƙƙinsa ne na bauta, bi ma'ana shin la ilaha illallah ɗin tana nan ko kuma ba ta nan?
Yawwa, to wannan gaskiya ne. Ya ce mu faro daga tushe, mu ɗauko daga nan. To wannan matashiyar ma matashiya ce mai kyau. La ilaha illallah, in mutum ya faɗe ta shikenan, ko kuma akwai abin da yake warware ta? Ƙwarai da gaske akwai abubuwan da suke warware ta. Akwai maganganu, akwai ayyuka, akwai ƙudirce-ƙudirce. In mutum ya ƙudirce kaza, la ilaha illallahunsa ta warware. Idan mutum ya aikata kaza, la ilaha illallahunsa ta warware. Idan mutum ya faɗi kaza, ya furta kaza, la ilaha illallahunsa ta warware. Ƙwarai da gaske akwai nawaqidul islam, wanda ina ji ba mu daɗe ba ma na yi daura akan wannan nawaqidul islam, muke ta bayani kan littafin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alaihi rahmatullah. Ya faɗi al'ashara nawaqid, ya faɗi wasu abubuwa masu warware musulunci guda 10. To idan mun yadda cewa da mu da kai ba mu da saɓani cewa lallai la ilaha illallah tana da ƙa'idoji, tana da sharuɗa, kuma ba a kawo ta cewa kawai furta ta a baka ya wadatar ba, ta yanda ko da ka aika ka ci karo da ita a aikace, ka saba mata, za mu ɗauka cewa baka da wata matsala.
Matsala.
Haka ne?
To in haka ne, wacce gaba ce yanzu zamu ɗauka cikin abubuwan da suke warware la ilaha illallah?
Yau za mu ɗauki gaban hukunci yanzu.
Na'am.
Yanzu za mu ɗauki gaban hukunci. Shin shi hukunci yana daga cikin nau'i na ibada a wurin Allah ko kuma baya ciki?
Masha Allah, masha Allah. To ka zo gaban da ya kamata.
Ma'ana Da so nake kawai da a baki nake so a faɗa min tukuna kafin mu shiga littafi.
Na'am.
Ai abun ba wai abu ne na abun nan ba. A'a, hakan ma yayi. Idan za a shiga littafin ai za a shiga. Yana cikin ibadat na Allah ko kuma baya ciki? Shi hukunci yana cikin bauta wanda Allah ya jera sai ce duk bauta ne.
Amma ka sake fito da abin, me kake nufi da hukunci?
Bi ma'ana kawai hukunci nake magana, shari'a.
Hukunci da shari'ar Allah.
Yawwa, yana cikin nau'in bauta wanda Allah ya sanya wa mutane, wannan nau'i ne na bauta ko kuma baya ciki?
Ahsanta, ka kyauta. Tambayar ka ta fito fili.
Na.
Yana tambaya cewa hukunci da abin da Allah ya saukar da shi, wannan bauta ce ga Allah? Wato wato menene?
Yinsa misali Allah barinsa barin bauta ne da Allah.
Wato mu yi aiki da abin da Allah ya ce mu yi.
Bi ma'ana bauta ne.
Bauta ce ga Allah?
Eh.
In muka bari kuma mun bar bauta?
Ɓangaren hukunci In ka gane misali, ai Allah ma shi ya hukunta mana mai sallah, shi ya hukunta mana mai azumi.
Eh.
Bi ma'ana hukunci na ɓangaren tsakaninmu idan mun samu saɓani. Ka fuskanta?
A'a.
Idan mun samu saɓani yanzu misali a tsakaninmu, a yi mana hukunci.
Na kusa ganewa kuma sai ka ɗan yi gaba da ni. Amma ɗan sake ya fito da abin, ɗan sa silent. Na'am.
Na. Yanzu misali, wayannan akwai hukunce-hukunce wayanda duka misali a yanzu duka ana ta bi, Allah ya hukunta ya sallah, Allah ya hukunta ya azumi, Allah ya hukunta ya zakka, duka ana yi. Wannan wannan duka ibada ne na To hukuncin da nake magana na shari'a wanda za a yi shi tsakanin mutane.
To yau to tsaya. To tsaya, na gane. Tsaya, tsaya. Kama me? Kama me?
Kuma dai hukunci ne da misali tsakanin mutane.
Misali a cikin tsaya, tsaya baka misali.
Misali mu samu saɓani tsakanin ni da kai misali. Mu zo wani ya mana hukunci.
Kama ni da kai yanzu.
Shin wanda zai mana hukuncin nan, idan yi mana da littafin Allah, shin bauta yayi ko kuma ba bauta yayi ba?
Yawwa. Abin da nake so yanzu mu gane ya fito fili. Idan muka ce hukuncin Allah, muna nufin duk abin da Allah ya saukar cikin Ƙur'ani ko ba shi muke nufi ba?
Duka shi ne.
Shi muke nufi?
Shi muke nufi.
Yanzu muka ce hukuncin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce giya haramun ne. Ma'ana wanda ya sha giya ya saba wa hukuncin Allah?
Ya saba mishi.
Eh?
Ya saba mishi. Ya saba mishi.
Allah ta'ala ya ce zina haramun ne.
Yawwa.
Wanda ya je ya zina ya saba wa hukuncin Allah ko ya dace da hukuncin Allah?
Ya saba masa.
Ma'ana in muka ce hukunci, wato duk abin da Allah ya yi hukunci a cikin Ƙur'ani. Hukuncin Allah akan zina shine haramun ne.
Shi yawwa.
Hukuncin Allah akan shan giya shine haramun ne.
Haramun ne, na'am.
Amma fa sai an rufe wannan ƙofar yayi abin nan. Hukunci wato da abin da ni ne saɓani ni da kai. Ni da kai muna rigima akan wannan filin.
Ba shi ba.
Misali, kama to me misali? Ba mu misali kai tunda kai ka faɗi wannan, kama ni da kai yanzu muka saɓani, kama me?
Kamar misali ya kasance mutum ne nan yake da dukiyar shi, sai ya ɓoye shi, sannan menene sai shi kuma wani ya zo sai ya yi mata ta'addanci akan wannan dukiyar nashi, shi kuma sai ya kama shi, sai ya zo wajen mai hukunci sai ce ga wane ya yi muni ta'addanci akan dukiyata kaza da kaza. Na kawo shi.
To mu ɗauki wannan misalin naka.
Misali.
Kama ka kama ɓarawo, haka ne?
Na zuwa misali abin ga makarasawa. Sai shi wanda na kai mai mana hukunci tsakanin ni da shi, sai yi mana da littafin Allah, shin bauta ya yi na Allah ko kuma ba bauta ba ne?
Yawwa. To tambayar ka ta fito fili. Wanda ya yi aiki da abin da Allah ya ce, wato shi wannan wanda ya hukuncin da ya tashi mana hukunci bai yi da wani abu ba sai ya yi da Ƙur'ani.
Yau da littafin.
Wato abin da Allah ya ce.
Bai saba wa abin da Allah ya ce ba, sai ya dace da abin da Allah ya ce ya yi hukunci.
Ya yi hukunci.
Wannan ya bauta wa Allah?
Ko kuma dai Bauta yayi ba.
Ko kuma bai bauta wa Allah ba? Wannan ya bauta wa Allah da ya dace da hukuncin da Allah ya ce a yi. Abin da Allah ya ce a yi shi ya yi hukunci tsakaninmu. Mun zo ni da kai ko? Misali, ba kai ba saboda abun bai da kyau, zan ba da misali. In ce na kamo ɓarawo, na zo da shi ya yi min sata, sai na kai wa alƙali. Alƙali da ya tashi sai ya buɗe Ƙur'ani ya ce Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Sai ya ce wannan hukuncin Allah ɗin da shi za a yi aiki. Ba wai ɗaure shi za a yi wata 2, ba wai Tara za a sa masa ba, a'a, ya ce hukuncin Allah, Allah ya ce faqta'u aydiyahuma, hannunsa za a yanke.
Tara za a sa.
Yanzu wannan mutumin ko wannan alƙalin da ya tashi da ya yi aiki da abin da Allah ya ce a Ƙur'ani, ya yi bauta?
Yayi
Ƙwarai da gaske ya yi bauta ga Allah. Haka ne?
Haka ne.
To kafin wannan barin haɗa maka da wani.
A Yayi.
Ya haƙuri. Ha, kada mu bambanta ne.
A ai yayi.
Ina so ka haɗe su dukka sai ka kawo su. Ka barin ka baka na biyu.
Yayi
Ai wannan din ba a nitse. Na biyun wanda kama yadda can Allah ya ce idan ɓarawo ya yi sata hukuncinsa me? A yanke masa hannu. Wanda ya yi aiki da wannan hukuncin da Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani ya yi me?
Bauta.
Ya yi bauta ga Allah. To idan Allah subhanahu wata'ala kuma a cikin Ƙur'ani ya ce haramun ne ka yi zina, wanda ya yi zinan ko wanda ya ƙi yin zina saboda Allah ya ce haramun ne a yi zina, shi ma wannan ya yi bautar Allah?
Wanda ya ƙi?
Eh.
Wanda ya ƙi ya yi biyayya ga Allah, ya bauta.
Ya yi bauta?
Na'am.
To wanda ya yi zinan kuma fa?
Wanda ya zina shi kuma ya saba wa Allah.
Shi kuma ya saba wa Allah.
Na'am.
To yanzu mu haɗa da wancan alƙalin da ya tashi aka kawo masa ɓarawo, sai ya ce hukuncinsa a littafin Allah wasariqu wasariqatu. Sai ce wannan hukuncinsa shine yanke masa hannu za a yi, haka Allah ya ce. Wannan alƙalin ya bauta wa Allah saboda ya ce ya yi aiki da abin da Allah ya ce. Haka wannan na biyu da muka haɗa da shi, wanda shi ma ya gani a cikin Ƙur'ani Allah ya ce giya haramun ce, abin da ya hana shi shan giya shine Allah ya ce shan giya haramun ne. Wannan aiki da ya yi da hukuncin da Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani shine hana shi shan giya, ya hannu. Kamar yadda alƙali shi ma da aka ce yi kaza ya yi, a duk magana ce ta daga ina suka samo umarnin ko? Wannan ma ya samo umarnin daga Ƙur'ani, Allah ya ce kar ka sha giya, kar ka yi zina, sai ya kame daga zina, daga shan giya. Wannan kamewar ya bauta wa Allah, kama yadda wancan alƙalin da ya aiki da wasariqu wasariqatu ya bauta wa Allah. Ko? Wanda kuma ya bari, misali wancan da ya ƙi yin hukunci da wasariqu wasariqatu, misali aka kawo shi sai ya ce tara ce, ko ya ce wata 2 ne a gidan yari, bai yi aiki da wasariqu wasariqatu ba. Da wannan da ya zo ya ɗau giya ya sha, da shi da wancan alƙalin da ya ƙi aiki wajen yin hukunci tsakanin mutane, akwai bambanci tsakaninsu?
Akwai bambanci.
Menene bambanci?
Kowanne Allah subhanahu wata'ala ya bayar da hukuncinsu gabaki ɗaya, duk wanda ya ƙi ɗin a cikinsu. Ka fuskanta? Shi wannan ya ce da idan mutum ya sha giya ga hukuncinsa, wanda ya ajiye na shan giya. Haka ne?
Na'am.
Ya ce abu ne fasikanci ne.
Na'am.
Fasiki ne ko wanda ya sha giya. Shi kuma wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya Tsakanin mutane ba, da abin da Allah ya sauka ba, Allah ya kira shi kafiri, ya kira shi, ina zuwa tukuna.
Tsakanin mutane.
Sannan kuma ya sake tambaya su masu hukuncin, ya ƙara tambaye su, ya ce da su, to yanzu da ku da mutanen da wanda kuke hukuncin da ku ɗin gabaki ɗaya, hukuncin jahiliya kuke so ku bar na Allah?
Yanzu abin da nake so, ya haƙuri kafin ka kai nan.
Ina zuwa tukuna. Ina zuwa,
Ɗan tsaya, ɗan tsaya, ya haƙuri. Wani abu ne yar gajeriya zaka gama.
Ba ai ban gama ba tukuna. Ai zan iya mantawa ne.
To ƙarasa.
Sannan kuma Allah subhanahu wataala can a cikin abin nan ma nan ma ya ƙara menene gaya musu ɗin dai wannan fa shari'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha har zuwa ƙarshe, da kuma inda yake ƙara tambaye su am lakum shuraka'u shara'u lakum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah.
To duka da ƙarshe mana hukunci ba su?
Yawwa, to kun ji tambayarsa. Waɗannan masu ƙin yin hukunci tsakanin mutane, wanne hukunci Allah ya bashi?
Yau ba a wuri ɗaya ba.
Wancan da ya sha giya, ba wuri ɗaya ba, ya haƙuri.
Wuri ɗaya.
Ba wuri ɗaya ba, da wanda da alƙalin da ya ƙi yanke wa ɓarawo hannu ya ce tara ne, da wanda aka ce zo kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya saukar ya ƙi, da wurare daban-daban da ka kawo, wanne hukunci Allah ya ba su? Wancan kuma da muka ce ya saɓa wa umarnin Allah ya sha giya, shi ma shi kuma hukuncin da Allah ya bashi daban da waɗannan.
Da na wa'annan.
Amma guda biyun duka sun saba wa hukuncin Allah ko ba su saba wa hukuncin Allah ba?
Dukkaninsu sun saba hukuncin Allah, kuma kowane da bambancin hukuncin da suka saba, kuma kowane Shi Allah subhanahu wataala ya faɗi hukuncin da ya yi musu.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. To mala, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya saka ma da alkhairi. Yanzu mun gano cewa ga mutum biyu, dukka aikin da suka yi sunansa saba wa hukuncin Allah. Lallai wanda ya sha giya ya saba wa hukuncin Allah, hakama bi ghairi ma anzalallah. Ya yi aiki da saɓanin abin da Allah ya saukar, domin Allah bai saukar da shan giya ba. Wanda ya zina shi ma hakama bi ghairi ma anzalallah. Wanda ya zina shi ma bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba. Haka alƙalin da mutane suka je suna neman mai hukuncin Allah tsakaninsu, ya ƙi musu hukunci da aya cikin Ƙur'ani ko hadisi daga manzon Allah, wato ya ƙi yin hukunci da shari'ar musulunci, shi ma bai yi hukunci da shari'ar Allah ba.
Duka su ba su yi ba.
Duka mun yadda cewa sun yi tarayya cewa ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba. Dukkansu su biyun lam yahkuma bi ghairi ma anzala, lam yahkuma bima anzala Allah, dukkansu ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba. Amma ɓangaren hukunci waɗancan, sai malam ya ba mu wata fa'ida cewa alƙalan da suka ƙi yin hukunci tsakanin mutane, su Allah kafirta su yayi. Haka ne?
Haka ne.
Amma wancan wanda ya sha giya, ya malam ya yarda cewa bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, amma ba kafiri ba ne.
Ba kafiri ba.
Ba kafiri ba ne, duk da cewa lallai yasduqu alaihi al-hukmu bi ghairi ma anzalallah, ya gazgatu a kansa cewa lallai bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar.
Shi mai shan giya?
Wanda ya sha giya. Haka ma bima anzalallah.
Ya ƙi bautan Allah yadda yake, yadda Allah ya abun nan. Ka fuskanta? Ba ai shi ba hukunci yake ba, shi dai ya ƙi bin hukuncin Allah.
Yawwa.
Ya ƙi bin
Ya ƙi bin, shine kalmar da nake so. Yanzu ka sake fito min da kalmar da zan kama.
Shi kuma wancan hukuncin yake yi.
Ya haƙuri.
Shi kuma wannan menene? Ƙin yin abin nan, ƙin bin dokar Allah Shi kuma wannan hukunci ne zai yi da abin da Allah ya saukar, sai ya ƙi.
To shi wancan Ya ƙi bin dokar Allah kenan shi ma. Ko shi ma ko ya bi dokar Allah?
Wanne?
Wancan alƙalin ya bi dokar Allah?
Shi alƙali Allah ne ce da shi menene? Ga abin da za ka yi hukunci da shi.
To Allah ya ba shi doka kenan?
Ina zuwa, Allah ya ba shi doka.
Allah ya ba shi doka.
Allah ya ba shi doka.
Ya yi aiki da ita?
Bai yi ba.
Mai shan giya Allah ya ba shi doka.
Allah ya ba shi doka.
Ya yi aiki da ita?
Bai yi ba.
Wato duk biyun sun saba wa dokar Allah.
Duka.
To shine abin da ni nake so mu samu yanzu, kamar yadda ka tabbatar mana, da wanda ya sha giya ya saba wa dokar Allah, da alƙalin da ya ƙi hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya ce a yi hukunci tsakaninsu, shi ma ya saba wa dokar Allah.
Duka sun saba dokar Allah.
To alhamdulillah, mun tabbatar duka sun saba wa dokar Allah, amma kuma sai muka tarar hukuncinsu daban-daban ne.
Eh, hukuncin Gaskiya ne.
Kama yadda ka faɗa. Haka ne, kama yadda kai ka faɗa cewa wancan da ya saba wa dokar Allah ta hanyar shan giya Ga hukuncinsa.
ga hukuncinsa.
Wancan kuma da ya saba wa dokar Allah ta hanyar ƙin yin hukunci tsakanin mutane da dokar Allah, Shi ma ga hukuncinsa.
ga hukuncinsa.
To a nan in dai duk biyun sun saba wa dokar Allah kuma hukuncinsu ya bambanta, to kenan yin aiki da dokar Allah bautar Allah ne.
Bautar Allah ne.
Sannan rashin yin aiki da dokar Allah ba kowane lokaci ke zama kafirci ba. Ka yadda da wannan?
Ba, eh, haka ne mana. Amma banda na wancan, na wayannan ba zai zama kafirci ba.
Ai
Na wancan zai zama kafirci.
Me sunan kamala?
Malam Suleiman Abubakar.
Malam Sulaiman, Allah ya saka ma da alkhairi. Ni ina jin daɗin tattaunawa da kai. Ina jin daɗin tattaunawa da kai. Me nake nufi? Yanzu mun yadda cewa saɓawa dokar Allah ba kowane saɓawa dokar Allah ne ke zama Kafirci ba.
kafirci ba.
Akwai wanda ga doka Allah ya saukar da ita ya saba mata amma bai kafirta ba.
Bai kafirta ba.
Kamawa.
Kama azzani as-sariq ko?
Yawwa.
Kama wanda ya sha giya da wanda ya zina.
Gaskiya.
Kama yanda ni da kai duka mun yadda sun saba wa dokar Allah amma ba su kafirta ba. To kaga kenan in dai haka ne, waccan ka'idar da kai yunkurin faɗinta kenan kuskure ce.
Wace ƙa'ida ke ne?
Cewa misali mu ce aiki da dokar Allah bautar Allah ne, in aka ce mana eh, to sai mu ce to rashin aiki da dokar Allah kafirci ne, sai mu ce a
Ban saba ta ba.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri, yana so muka ba abin a nitsa zaka fahimci, Malam Sulaiman, zaka fahimci qadiyar. Yanzu misali, ya haƙuri, a barin ƙarasa, barin fito ma da tambaya.
Na ji ka ce kamar wai ko na saba ta.
A'a, ina nufin yanzu ka yadda cewa ba kowane saba wa dokar Allah ne zama kafirci ba, haka ne?
Na'am.
Ka yadda da wannan?
Haka ne.
Yau, ce ne ka yadda?
Na yadda.
Yawwa. To da haka ba kowane saba wa dokar Allah ne zama kafirci ba. Wannan da ya saba wa dokar Allah ta hanyar shan giya, kai ma baka yadda ya kafirta ba.
A, bai kafirta.
Kuma ka yadda ya saba wa dokar Allah.
Ya saba wa dokar Allah.
Wancan kuma da ya zo yin hukunci tsakanin mutane ya saba wa dokar Allah, ya yi tasa dokar. Shi kuma kace hukuncinsa daban.
Shi ma duka Allah ne ya bambanta musu hukunci.
Yawwa, amma duk me suka yi?
Duka saba wa Allah su.
Suka saba wa dokar Allah suka yi.
Dokar Allah.
Yawwa. To da haka kenan in dai haka ne, ba daidai ba ne in ce idan mutum ya bi dokar Allah ya bauta wa Allah. Idan ka ce min eh, duk wanda ya bi dokar Allah ya bauta wa Allah, sai in ce maka to duk wanda ya saba wa dokar Allah ya bauta wa wani Allah. In na faɗi wannan maganar haka a dunkule akwai matsala.
Akwai bambanci.
Ka yadda akwai matsala?
Akwai matsala.
Akwai matsala.
Akwai matsala.
Wannan magana tana da matsala saboda akwai saba wa dokar da baya zama kafirci, baya zama sunansa bautar wani Allah.
Gaskiya ne.
Kuma saba wa doka ne.
Saba wa doka ne.
Bai yi aiki da dokar Allah ba, wani abu ya je yayi daban ba dokar Allah ba, amma hukuncinsa ba wai za mu ce to tun da ya saba dokar Allah ya bauta wani Allah. Misali, ko da san ransa ya bi, ba constitution ba, shi ma ai san rai ne. Ko ba ka ba? Afa ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Wanda ya zo ya sha giya, ai san ransa ya bi. Saboda in dai dokar Allah ce, dokar Allah ta ce kar ya sha. Shan giya da
Wani hukunci Allah ya bashi?
Shan, ina zuwa akan Malam Sulaiman, ai gashi Zan amsa maka.
A'a, na zuwa. Na ji misali shan giya.
Gashi nan zan amsa maka.
Amsa mana, wani hukunci Allah ya bashi?
Da ai mu babu da saɓani ni da kai cewa bai kafirta ba.
Shine nan?
Wanda ya sha giya wai.
Shi kuma wancan fa?
Shi kuma wancan kai hukuncin ka ai ka faɗa. Saura nawa?
To na gaba me na ka?
Sai saura na ni ne shine zan faɗa da jawo littafi da suka tsaye da ni, shi zan faɗa yanzu.
Wanne?
Amma yanzu Malam Suleiman, Yanzu inda
Ina zuwa tukuna. Ya kafirta misali. Ai tambaya ta zaka yi, me dalilin ka na cewa ya kafirta?
Wanne?
Shi wancan da na ce ya kafirta, wayannan kuma da kace ba su Me dalili?
Ai ba mu zo nan ba. Ai ba mu zo nan ba. Za mu zo amma yanzu a yanzu yanzu inda babu saɓani tsakaninmu da kai muke so mu fara warewa.
To ai, ya kamata mu tafi abin a yadda za mu abin nan ko ba To tunda babu saɓani a nan.
A tsaya mana.
Ai mun gama da shi.
Mana inda ba
Bangaren shan giya kaza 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 ba su kafirta ba, ba saɓani.
A'a.
Sai mu dawo Wace?
Ba wannan maganar ma muke ba. Maganar da muke shine saba wa dokar Allah zai iya zama ba kafirci ba.
Wani ɓangaren ba?
Yawwa.
Wani ɓangaren kuma ya zama kafirci.
Wani ɓangaren kuma ya zama kafirci. Yawwa, to alhamdulillah iya nan ne nake so mu samu. Cewa mun yadda kenan ba kowane saba wa dokar Allah ne sunansa kafirci ba. Mun gama da wannan?
Mun gama da shi.
To saura abu na gaba. Wancan da kake cewa saba wa dokar Allah kafirci ne na alkali kenan. Ka yadda cewa nan wanda ya saba wa dokar Allah ta hanyar shan giya ko caca ko zina, shi wannan ba kafirci bane.
bai kafirta ba.
Amma wancan da ya saba wa dokar Allah ta hanyar ya ƙi yin hukunci da wasariqu wasariqatu misali, sai ya ce Misali na ce.
Ba wai wasariƙa wasariƙatu ba. Ya kasance kawai yin hukunci tsakanin mutane.
A misali Ka yadda mana tunda misali na ce.
A ai misali idan muka ɗauki ƙwaya ɗaya, ai kawai mu ɗauki jimla.
Ai a misali mu na ba da shi cewa wanda ya ƙi yin hukunci, ai ka yadda mana. Kana ganin wanda aka kawo masa ɓarawo ya ce ɓarawon nan tara za a ci shi, kana ganin wannan bai kafirta ba?
A.
Ya kafirta?
Wannan ya kafirta mutuƙar.
Ya kafirta. To shi ke shi nake bada misali wanda ya kafirta ɗin nan. Wato aka ce masa zo kai hukunci tsakanin mutane ga mashayin giya, sai ya ce wai tara ce. Tara ce, ya ce 15,000 ko 16,000. Ya biya 16,000 kuma a kai shi ya sati 2 a ɗaure. Wannan hukuncin Allah ne?
Ba hukuncin Allah ba.
Ya kafirta ko bai kafirta ba alƙalin?
Alƙali ya kafirta.
To me dalili?
Dalili?
Shine kaga mun yi gaba. Can mun yanzu dai mun gane cewa ba kowanne saɓawa dokar Allah ne kafirci ba. To yanzu mun samu saɓawa dokar Allah da Malam Suleiman ya ce kafirci ne. To yanzu za mu ji alkitabu was sunna, Qur'ani da hadisi da fahimtar magabata, cewa alƙalin da aka bashi mutane musu hukunci sai ya je musu da abin da ba Qur'ani ba, misali ya je da constitution, wannan kafiri ne. Ina dalili, Malam Suleiman?
Kuma bari mu ɗauka daga nan ɗin.
Magana kan alƙali ko alƙalin da yake ɓarawo hannu ya ce na ce a ce ya kafarta da dalili shi ne jira.
Shi ake magana.
Yau ga shi. Ya ce a talisu na uku, alladhi yahkumu bi ghairi ma anzalallah, duk wanda muqarrar tauhid ne, ko kuma dai bari mu ɗauka daga farko.
A'a, ɗauki nan ɗin, ba shine wajen dalilin ba, shi zaka karanta, nuna musu da littafin. Su tabbata eh shi kake karanta.
Muqarrar tauhid. Gashi nan.
Eh, gashi nan muqarrarut tauhid ne. To karanta, karanta wurin. As-salis.
A talis. Malam ya ce ɗagutu na uku.
Dagutu na uku, na'am.
Alladhi yahkumu bi ghairi ma anzalallah, wanda yake yin hukunci ba da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar ba. Wa qawluhu ta'ala wa dalilu, saboda dalilin malam na kawo haka a wannan littafin na Malam Muhammad bin Abdul Wahab ne. Yace wa qawluhu wa dalilu qawluhu ta'ala, saboda dalilin faɗin Allah maɗaukaki, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah subhanahu wataala ya sauka ba, wannan kafiri ne.
To yanzu wannan ayar wacce malam ya jawo, to shine muke so mu ga tafsirinta. Yanzu ka kawo aya.
Eh, to amma ne kuma gaskiya a yadda muke tattaunawa, dole ba za mu ɗauki kawai iyaka kan gabar aya ba, ko kuma tunda kaga wannan ba ma aya bace ba, wani yanki daga cikin aya aka kawo shi, bai ba full ba.
Yanzu Wace?
To za mu ɗauko bayani ne tun daga can baya. Idan muka ɗauko bayani tun daga can baya, a dire iya inda Allah ya magana. Kamar haka za a yi. Yawwa.
To a ɗauko daga yanda dalilin da zai fito, shi ake buƙata. A ɗauko yanda za a fahimci dalilin.
Za mu ɗauka ne tun daga nan.
To ɗauko mana, karanto.
Ya ayyuhar rasulu.
To mu je karanta, muna jinka. Muna jinka.
Bara nuna maka inda za mu kawo. Za mu kawo zuwa nan.
Zuwa ya ayyuhal ladzina amanu, to karanto mana.
Misali tafsirin za a ɗauka kuma za mu ɗauki fasara.
Eh, misali ka ɗauko daidai wurin da zai zama dalilin da kuma tafsirin, misali. Daidai inda aka faɗi cewa yanzu kaga muna maganar alƙali an kawo masa mutane, maimakon ya yi musu hukunci da Ƙur'ani da hadisi da shari'ar musulunci, kawai sai ya je musu hukuncin da wani abu. To sai muka ji kama kai a ra'ayinka kana ganin ya kafirta ne gaba ɗaya.
Da shi da har mabiyan shi ma gaba ki
Da masu aiki a kotun ko?
Mu je to. Kana ji?
Na'am. Eh.
Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, ya ayyuhal ladina, ya ayyuhar rasulu, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharina lam ya'tuk yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi yaquluna in utitum hadha fakhuduhu wa in lam tu'tuhu
Wa in lam tu'tuhu.
Na'am, wa in lam tu'tuhu fahdharu.
Fahdharu.
Fahdharu. Wa man yuridillahu fitnatahu Fitnatahu falan tamlika wa lam tamlika lahu min Allahi shay'a.
Fitnatahu.
Ulaika alladhina lam yuridullahu
Lam yuridillahu.
Lam yuridillahu.
Lam yuridi di lam yuridillahu.
Din nake sa lam yuridillahu ay yutahhira qulubuhum.
Qulubahum.
Qulubahum. Lahum fid dunya khizy wa lahum fil akhirati azabun azim.
To. A gashi yana duba Qur'anin ne a wajensa.
Wannan kamar ya
To shikenan, eh. Ko za ka karanta da wannan? A Ya karanta dai da yana gani a wayar ma ba matsala.
A bismillah.
Ni na tashi ni na duba wannan. Yawwa. To mu je malam.
Allah ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Kada ya dame ka game da lamarin masu mai gaggawa shiga cikin kafirci. Kada ma ya dame ka. Yace min alladhina qalu amanna bi afwahihim, cikin wayanda suke cewa menene, mun yi imani da bakunan mu. Sai ke cewa menene, walam tu'min qulubuhum, amma a cikin zukatansu menene, ba su yi imani ba. Wayanda suke cewa sun yi imani a bakunansu, amma kuma a cikin zukatansu ba su yi imani ba.
imani a baki, Kama wancan alƙalin?
Wanne?
Wanda muke magana. Wanda aka kai masa ɓarawo bai yi aiki da wasariqu wasariqatu ba. Ya shiga wannan aya.
Ai kawai Misali za mu duba ne dukkanin wanda muka ga ya ce ya yi imani da bakinsa kuma sai aikinsa ya saba.
kuma
Ina zuwa tukuna. Ai shi manzo Allah ya isa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai da aka tashi me aka ce da shi? Su din da suke shiga din, ai manzon Allah ai ya gansu ne suna shiga, har ma aka ce kada ma ya dame shi, ko ba haka ba?
Na'am.
Kaga kenan ya gansu ne.
Wato a baki sun ce sun yi imani.
A baki sun ce sun yi imani, kuma a zuciyarsu babu imani, kuma Har menene, har suke gaggawan shiga ma cikin me kafirai din.
amma a Allah ya ce ƙarya yake suke.
Suna me, suna kakkare su ko kuma su dinga wani abubuwan da wanda hakan yana taɓa manzon Allah sallallahu alaihi
Wato dai Kama wancan alƙalin misali.
wasallam. Kada ka ce kamar wancan alƙalin. Kawai dai ko ma alƙali ne ko ba alƙali ba, ko mai kuɗi ne ko talaka ne, kawai idan bi ma'ana aikin sa ya nuna cewa menene saɓanin bakin.
Yanzu abin da muke so.
Na'am.
Yanzu wancan fa alƙalin da muke magana shi muke so dalilin kafircinsa.
Ni ai Ai misali mu
Ma'ana ba iya alƙalin ba.
Ba iya, yawa.
Duk wanda Bari in faɗa.
ba iya alƙali ba. Na farko ina zuwa tukuna.
Abin da kake nufi. Duk wanda ya ƙi yin aiki da Ƙur'ani lokacin da zai hukunci tsakanin mutane.
Ina zuwa. A duk wanda ya ƙi yin aiki da la ilaha illallah. Ai mu ita ce muke faɗa ta tushe.
Ai mun Mun faro a har muka zo nan.
ko ba farko ba. Yawwa.
Tsaya Malam Suleiman, karka mai da mu baya. Ai mun faro daga ya haƙuri.
A to ai shine ka ce Qur'ani, ai ka koyi Qur'ani, magana muke da la ilaha illallah.
Ya haƙuri. Yanzu kana ji, Malam Suleiman?
Yawwa, la ilaha illallah.
Kana ji? Yanzu misali tambayar mu. Alƙali ya ƙi yin hukunci da shari'ar musulunci. Ya yi Ɗan tsaya mana kaji.
Ai yanzu misali da muka dauna akan iyaka alƙali, Bi ma'ana abun ma ba zai iyaka alƙali ne kawai kenan.
Ba iya alƙali ba. duk wanda ɗan saurare
To sai muke yawa an takaita kenan akan mutane za su yi tunanin cewa wai iyaka alƙali. A mu ba iyaka alƙali ba.
Dan saurare ni kaji.
Na ba iyaka alƙali ba.
Abin da nake magana ba iyakar alƙali Duk wanda ya aiki.
Ba iyaka alƙali ba. Duk wanda ya saba wannan la ilaha illallah.
A'a.
Mu akan ta muke ai.
Ai mun baro maganar la ilaha illallah.
To ai dole tunda akan ta muke, to ina zuwa.
Yanzu muna maganar wanda, tsaya fa, wanda kaji wanda muke tambayar ka.
Ina zuwa tukuna.
Dan tsaya da Allah, dan tsaya.
A tsaya tukuna, tsaya.
Suleiman, Kai Kaga da alamun ka kai mutum ne mai son gaskiya, dan tsaya.
Tsaya tukuna, ina zuwa. Na sani ai.
Tsaya ni maimaita
Misali, duk abin da zamu je mu dawo, a duk abin da zamu je mu dawo, ba za mu takaita a Qur'ani ko kuma mu takaita a alƙali ba, sai mun koma can tushe.
To ni tsaya ni ga ma tambaya ta. Ni tambaya ta.
Ina zuwa tukuna, sai mun koma tushe.
Ba matsala, duk inda za ka koma ka koma, ga tambaya ta. Alƙali an kawo masa ɓarawo, sai ya ƙi yanke masa hannu yanda Allah ya ce. Wannan ya musulunta, musulmi ne yanzu ko ya kafirta?
Shi alƙalin da aka kawo masa ya hukunci da abin da Allah ya saukar, sai ya ƙi, yana sani ya ƙi, ya kafirta.
Ɓarawo. In baya sani fa?
Ba ya san, to ta yaya mutum zai yi abin da ba ya sani?
To dai ya kafirta yanzu. To ina dalilin ya kafirta?
Shi da muke kawowa.
To yanzu gashi mun baka kamar da minti 3 haka, dubu faɗa mana dalilin.
Mun ce ku a mun ce ku.
To ci gaba.
Okay. Yauwa, na miƙe ne. Ya ce wa min alladhina hadu, ya ce samma'una lil kadhibi samma'una liqaumin akharina lam ya'tu. Saboda menene? Suna wato kwanan jin ƙarya, kuma sannan suna na yake ne. Yawa, suna jin ƙarya kuma suna jiyar da menene mutanen da ma ba su zo ma wurinka ba. Yace yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, sannan suna canza kalma daga inda me aka ajiye ta. Ka fuskanta?
Ni a shawarce na ganin ka tafi kan tafsirin.
Kan wallan ya kuma
Eh, ai kan tafsirin.
Ni idan muka je can abun nawa Shi Allah ba haka yake magana shi ba haka bane.
daidai inda ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ba na son ku sa
Shi Allah ba haka yake magana shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala Dole zai ɗauko mana ne daga tushen kaza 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 kaza, sai ya kai ga dalilin da yasa ya ce kaza.
Sulaiman, dan saurare ni. Yawwa. Yanzu ni abin da nake so. Ni yanzu abin da nake so. Yanzu tunda aya ce wannan, kuma ɗazu mun faɗa cewa mutum in ya ja aya zai iya fassara ta a ce ra'ayinka ne, amma in ka kawo hujjar fahimtar magabata to ka gama da mutane.
Bi ma'ana
Shi yasa in ka karanto tafsirin shi.
Nan yanzu muna time akwai time.
Kamar shi shi zai buɗe da kansa. Muna da lokaci. Yanzu kawai kai zaka kawo dalilin wannan tambayar da na yi maka ne kawai.
Ai zan kawo ta ne. Ai misali tunda yanzu nan shara nake yi.
To mu je.
Ka fuskanta? Idan muka je can gabar da nake buƙatar mu kawo abu nan din, za mu kawo.
To mu je.
Yawa. Ina nake ne?
Wanda fasarar daga mun san ta, kaje kan can kan gaba. Wannan duk mun yi wannan fasarar.
Yace yaquluna in utitum hadha fakhuduhu wa in lam tu'tuhu fahdaru. Yake cewa menene? Ai idan ya suna cewa idan an kawo muku wannan to ku karɓa, idan kuma aka kawo muku wanda ba shi ba ku yi me? Ku bassa. Wa may yuridullahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Idan Allah subhanahu ta'ala ya kawo mai fitinarsa, to babu wanda zai iya ɗauke muku ita da wani abu. Ulaika alladhina lam yuridullahu ay yudahhira qulubahum. Wannan Allah subhanahu wata'ala baya nufin ya tsarkake zukatansu. Lahum fid dunya khizyun, a nan rayuwar duniya suna da kunci, wa lahum fil akhirati azabun azim. Khizyun.
Tabewa.
Ko?
Hasan ne.
Me tabiya me kunci?
Shi zai kawo muku dalilin fassarar da yake. Malam, ƙarasa fassarar ka.
Na'am. Wala hum fil akhirati azabun azim, sannan kuma a ranar lahira kuma suna da mai azaba mai girma.
Ku daina, ba ku aka tambaya.
Yace sama'una lil-kadhibi akhaluna lis-suhut. Yace menene? Suna jiyar da ƙarya kuma suna menene? Suna cin asuhut, kamar rashawa haka.
Ko makamantan haka. Fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. Yace idan suka zo maka, to kai musu hukunci ko kuma menene, kuma ka kauda kai daga barin su. Wa in tu'rid anhum fala yadurruka shay'a, idan ma ka kauda kai daga barin su, ba za su cutar da kai da komai ba. Wa in hakamta fahkum bainahum bil qist, idan ma za ka yi musu hukunci, kai musu hukunci a tsakanin nasu da me, da adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana son mutane masu me, masu adalci. Wa kaifa yuhakimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'minin. Yace to ta yaya za su zo ma su kawo hukunci wurinka bayan dama can a wurinsu a ciki akwai hukunci, fiha hudan wa nur.
Nuna mun. طيب أعد. Yana yi mana. Na'am.
Yace inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Yace lalle mun saukar da at-taura, cikin ta akwai mai shiriya da kuma haske. Ya hukumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bimas tuhfidu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Yace menene? Ai sai su yi mai hukunci. Na'am, ya hukumu bi hannu, sai annabawan da suka sallama su yi hukunci. Ya hukumu bi hannabiyuna alladhina aslamu, sai mai annabawan da suka, annabin da ya sallama ga wannan abin din ita at-taura, sai ya hukunci mai ga lilladhina hadu, da wanda suka shiryu, war rabbaniyuna, da kuma mai arrabbaniyun, manyan manyan malamai, wal ahbar, da kuma mai masu ibada, bi mastuhfizu min kitabillahi, wanda suka wato suka kiyaye, suka haddace a littafin Allah, wa kanu alayhi shuhada, sannan kuma ya kasance a gare su shaida. Fala takshawun nasa, kada ku ji tsoron mutane, wa kashawni, ku ji tsorona, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku sai da ayoyina, in ji Allah, da kuɗaɗe ‘yan kaɗan. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Yace dukkanin wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, wannan yana cikin kafurai.
Yawwa, to alhamdulillah. Ah, ga gabar mana.
Ba mu zo ba.
Ah, ba nan ba ne cewa duk wanda ba ya ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar ya kafirta?
Ba nan ba ne.
Ba nan ba ne?
Ba nan ba ne.
Ina ne to?
Yana gaba.
Yana gaba? To bari mu je.
Yace wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni wal anfa.
Karanta mana domin ji fasara don mun iya ta ka wuce fasara, ka karanta Qur'ani.
Wa katabna, a'a, ba ga me ake yi ba, ba ga me ake ba. Wa katabna alaihim fiha, ya Allah ya ce mene mun wajabta a kansu a ciki, annan nafsa bin nafsi, rai da rai, bi ma'ana wanda ya kashe a kashe shi, wal aina bil aini, da kuma mai wanda mai ya cire ido shi ma a cire masa, wal anfa bil anfi, wanda ya fasa baki shi ma a fasa mai, wal uzna bil uzni, wanda ya cire kunne shi ma a cire masa, was sunna bis sunni.
Sunan shi baki. An fi baki sunan shi.
Na'am.
Anfi.
Ai yana so ya ce hanci ne ya ce baki.
Oh. Na za. Na tana na yi tunanin fammun na ci. Na'am. Ya ce waljiru haƙi. Ina ke? Waljiru haƙi sas.
Yanzu kana ji, malam?
Ina zuwa.
Eh.
Kuma ka zo.
Ƙarasa wannan ayar saboda kara a tsaye da kaya tsakiyar aya.
To bara tafi inda nake son zuwa tukuna.
Akwai abin da nake son faɗa. To je ka inda kake son zuwa.
Bara kawai tafi to. To za mu ɗauka daga nan gurin. Wa anihkum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum. Ana kira nan.
Wa hadharuhum an yaftinuk. Za ka ɗaga kiran ne?
Hello, salamu alaikum.
Malam Ibrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lafiya. Yau.
Da ka bashi uzuri.
Muna wani abu ne nan, zan kira ka.
Yawwa, bashi uzuri maza mu samu mu karasa, tunda ka ma zo gabar da kake son yin magana, mu je.
Cewa wala tattabi ahwa'ahum wahdharhum ay yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna katiran minan nasi lafasiqun. Afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun.
To.
Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd. Oke, ba mu fasara ba mai.
Je kawai. Je.
Yanzu
Yace wa mai, ina zuwa tukuna. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa asallahu an ya'ti bil fathi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asaru fi anfusihim nadimin.
Kana ji, Malam Suleiman? To.
Wa yaqulu alladhina amanu a haula'i alladhina aqsamu billahi jahad aymanihim.
Malam Suleiman, Kana je, tsaya, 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 ka ya haƙuri mana Hassan.
Ina zuwa. Ai zuwa ƙarshen wannan shafin ne.
Ba na son ku dinga samun baki cikin magana.
Zan dakata.
Daina magana.
Zuwa ƙarshen wannan shafin zan dakata.
Dan tsaya kafin ka karasa. A jama'a, musamman Malam Suleiman da nake magana da shi. A Malam Suleiman, tambayar da na yi maka karara, dan tsaya, dan tsaya mana, dan tsaya. Ai komai ana so a da tsari. Tun muna zaune da kai zaka yi magana har sai ka gaji.
To ai misali. Ai mutum idan ya ɗauko abu zai iya tafiya.
Shikenan, dan tsaya. Zaka karasa yanzu, na dan shigo ne. Bari in gama yanzu nan zan a gurguje zan faɗi wata magana.
To ai minti Minti ba zai yi ba.
Ya haƙuri.
Dole ne dole a tattauna a fuskanci abin da ake nufi.
Ya haƙuri, dole za a fahimci mana abin da Ya haƙuri.
To ai a bari tukun mu fara wannan din sai na ce to ga gabar da nake nufi.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
To a banna mana je gabar da nake nufi.
Ya haƙuri, zaka je gabar da kake nufi. Bari mu
To misali ta ai ina
Za a je gabar.
Za a zo gabar da kake nufi. Ya dan saurari wannan.
A'a. A bar ni dai, a bar ni dai na je gabar da nake nufi.
Saurari wannan. Dan saurari wannan. Dan saurari Dan saurari wannan, za a zo gabar da A jama'a, ku saurare ni, dala ku saurare ni, dala ku saurare ni.
A bar ni dai na je gabar da nake nufi. To ai misali Ai
Abin da nake cewa shine, a ayoyin da Malam Suleiman yake karantowa yanzu na tsai da shi, ya ce akwai gabar da yake so zai kai gare ta har ya fito mana da dalilin kafirta alƙali ko kuma duk mutumin da ya hukunci tsakanin mutane da abin da ba Ƙur'ani ba, ba hadisi ba.
Duk mutumin da bai tabbatar da la ilaha illallah ba. Na bai tabbatar da la ilaha illallah ba. Ai sai mun koma can.
Wanda ya ƙi yin hukunci dai ko?
Ai bi ma'ana mu da muka zo nan misali iyaka wanda mu ya ƙi hukunci ne ce kafiri ne shi.
Da kace maka.
Ba na farko.
Shi wancan alƙalin ya kafirta ko bai kafirta ba?
Ina zuwa. Kai kana magana alƙali ne nan.
Ba wanda muka bada misali da shi ya ƙi yin hukunci, mutumin da ya ƙi yin hukunci, dan Allah, dan Allah ku dan Allah ku yi haƙuri.
Ni kuma misali Ai gaba ɗaya kawai za mu ɗauki maganar la ilaha illallah gaba ɗaya.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Ko ba haka bane?
Saurare ni, mutumin da ya ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar, musulmi ne ko arne a wajenka?
Wanda ya ƙi yin abin da Allah ya saukar arni ne.
Arne ne? To shikenan. To jama'a, ya ce arne ne. Kana da dalili yanzu da zaka nuna mana haɗe da tafsirin sa? Kada mu tafi muna ta fama akan karatun Qur'ani, kaga shi ma aiki.
Eh, idan na gama kawowa
A tsaya da Allah, tsaya da Allah. Yanzu misali
Ni da nace zan kawo misali wai one time guri guda.
Dan tsaya. A'a, a'a.
Ko ba haka bane ba?
Tsaya mana, ba haka ake yi.
Guri guda ba zai yiwu ba.
Ba haka ake yi. Saurare ni ka ji ni yanda nake nufi. Ni yanzu tsaya jama'a, ni zai ɗaya tsin da kai ka kasa.
To ai Okay, misali yanzu mutum zai iya tafiya idan ya bai kai wani wanda aka shi.
Tsaya. A'a, a'a.
Zai iya tafiya haka.
A'a, ba haka bane.
To me zai
Ni yanzu ni barin kawo nawa dalilin.
A'a.
Zabari za mu zo nasa. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da Allah, kar ku magana.
Ni yanzu ni aka tambaya dalili sai nake kawowa.
A'a.
Sai a bari da na zo kan gaba na ce na zo kan dalili na.
Yanzu kuna ji jama'a, tunda dalilin sa har yanzu bai karaso ba, ku saurare ni ku ji.
A'a.
Ni yanzu ra'ayina yasa za a zo mana kanka, za a zo kanka yanzu, zaka ci gaba inda ka tsaya.
Yanzu misali ina zuwa.
Yanzu kar ka manta inda ka tsaya.
Na san zan ci gaba misali.
Kar ka manta.
Shin idan na ji wani abu ya zo a ƙwaƙwalwa na misali, kana cikin yin bayani, zan iya kaɗai kasance ni ma zan shiga?
In ka zo za ka ɗora. A'a, rubuta shi, ba zan karasa sai ka
To kai ma ka rubuta. Na ka wanda ka buɗe, ka buɗe littafi ka bayani, kai ma ka rubuta ka ajiye, in na gama bayani sai ka yi me, sai ka yi ka bayani.
Rubuta wanne? To yanzu gama bayanin ka ce mana ka gama, na haƙura.
Shikenan.
Baka mutu.
Yanzu kama mu da nan ka kama minti nawa zai ishe ka? Duba, a'a, yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri. Wanda ya sake magana sai ya fita.
Ni ina zuwa.
Duk ku uku na wanda ya sake cewa komai sai ya fita.
Ai, Kafin na zuwa tukuna.
Saurare ni ka ji. Tsaya ka ji.
A ɗan ina zuwa.
Yanzu tsaya mana. Ya ina so za mu kamo magana kuma ka ƙi banne.
To ai magana ce dole ne.
Yanzu magana da
Lokacin da aka dora ni da wannan lokacin da aka fahimtar da ni.
Saurare ni da Allah.
Ba wai mintuna aka bani ba.
Saurare ni da Allah.
Sai da aka bani ma na je ne tunani.
Saurare ni ka ji.
Aka bani na je ne tunani, aka bani na je ne tunani.
Maganar da nake yi. Yanzu da tunaninka da dalilin da zaka kawo mana duka, yanzu minti nawa kake so mu baka?
Yawwa. Kai, minti ma.
Eh.
Ai idan na gama yin dai bayanin yanzu zuwa wannan ce da kai kan nan gurin, idan na gama nan sannan sai in zo in kawo bayani na da abin da abin nan aka fahimta.
Kaga ma'ana zai ɗau lokaci saboda abu ne mai yawa.
Zai ɗauki lokaci. Yawwa, zai ɗauki lokaci.
To ni yanzu nawa ina son minti 3 zan faɗi nawa, sai mu bashi shi ya ƙarasa nasa.
Misali, ina zuwa. Ai Na Na sani.
Shikenan. Ni na san minti nawa ne? Minti 3. Tsaya mana. Ni na san nawa minti 3.
To minti 3 misali, ina zuwa A'a.
Bari in faɗi nawa ni a minti 3. Shi kuma tunda bai san iyakacin mintunan da zai ɗauka ba, shi kuma sai in bashi.
To A'a.
Jama'a ku saurare ni.
Wani ba haka yake ba.
A alƙalin da ko kuma mutumin da aka bashi Saurara ta zaka in yi magana.
Ba. Wani ina zuwa.
Ai ba haka ko ka zo
Ai ni misali, ai zuwa kai ka kutso mini.
A'a,
Ka bar ni tukuna gama na tukuna, sai nan sai ka Ai, ba za ka ba.
A'a, yanzu ni nawa tunda ni na san nawa mintuna.
Ina zuwa, idan kana magana Gama mun tambaya.
Zan kammala nawa mintuna. Zan gama nawa mintuna.
Ka gama mun tambaya, ka ce to kawo hujjar ka bari tukuna hatu burana kuma in kuntum sadiqin.
Minti 3.
In ban da gaskiya shikenan, ban sallama zan yi.
Tsaya mana. Ya me yasa kake tada hankalinka?
In dai ban da gaskiya sallama zan yi.
Ka tashi hankalinka ka ƙi ka bari Tsaya mana.
Ni ban tada hankali na ba. Ai dole ne mun tunda na kawowa.
Yanzu da za ka saurare ni. Yanzu dole za mu tafi akan tsari jama'a, saboda mutane suna zaune saboda lokaci. Yanzu dole za mu taƙaice a tafi akan lokaci. Ɗauki wayarka ka riƙe mana lokaci, in ba haka ba zai zaman ba zai yiwu ba. Ɗauki lokaci ka riƙe mana, kunna time. Kunna time yanzu a tafi akan lokaci.
To shikenan.
In kana yi, in ka gama mintunan sai ni ma sai in dawo. Yanzu sa mana minti 3 3.
A minti 3 ni ba zan iya bayani.
Za minti 5.
Ni ba minti 5 ma za yi min kaɗan yi bayani. Wallahi minti 5 ta yi min kaɗan yi bayani.
To in kai ka katse ka huta, in ka huta shi ma in yayi shikenan.
Ya za a misali, ai ina zuwa tukuna, wallahi wani ba ka'ida ba ne ba, wannan ba tattaunawa ba ne. A Ina zuwa, a ce wai minti Kai abu abin da ma mai ne sai ka gama zuwa gaba kuma ya ce minti yayi, ya ce ba ka ƙara magana ba saboda yayi.
Minti nawa kake so? Minti nawa kake so? Minti nawa kake so? Yanzu minti nawa kake so kai wanda zai ishe ka?
Ni?
Eh.
A yanzu?
Eh.
A ban 15.
Minti 15? Riƙe masa minti 15. Ku zauna ku jira shi. Minti 15, bari ya gama.
Allah subhanahu wataala yake cewa afa hukumar jahiliyyati yabghun, yanzu hukuncin jahiliya kuke so ku bi? Wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Wa yafi me kyakkyawan hukunci? Wa yafi Allah kyakkyawan hukunci da mutane masu me, masu yaqini? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tattakidul yahuda wan nasara, kada ku riƙi yahudu da nasara auliya, masoya, ba'duhum awliya'u ba'd, domin sashen su yana son sashi. Wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum, duk wanda ya juya daga cikin ku ya shiga cikin su, to fa shi ma yana cikin su. Inna Allaha, la Allah, la yahdi al zalimin, baya shiryar da mutum azzalimi. Fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, sai ce zaka ga wa'anda a cikin zukatansu akwai tsatsa, yusari'una fihim, suna gaggawan shiga cikin su, yaquluna, suna cewa nakhsha an tusibana da'ira. Dalilin da ya sanya kawai muke shiga, muna jin tsoro ne kada su kamar mu ko su mamaye wani abu ko kuma su riƙe wani abu wanda dai za su hana mu wani walwala. Shine mu dalilin mu kawai ya sa muka shiga. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya zo ke faɗin hakan akwai tsatsa mai a cikin zuciyarsa, daga cikin me wa'anda ya ce ya ku wa'anda kuka yi imani kada ku shiga. Sai ya ce menene? Fa asallahu ay ya'tiya bil fatihi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asaru fi anfusihim nadimin. Sai ce ai da sannan Allah subhanahu wataala zai kawo buɗin sa ko kuma wani al'amari ya zo daga gare shi, sai su wayi gari a cikin abin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu suna masu nadama, su wa'annan wanda suke gaggawar shiga cikin me, cikin kafirci. Wa yaqulu alladhina amanu, A ha'ula alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum. Sai muminai, wa'yansu muminai, wa'yansu daga cikin muminai suke cewa wa'yannan ne wa'yanda suke rantsoyinsu, suke jaddada rantsoyinsu da Allah cewar suna tare da ku. Suke cewa innahum lama'akum, suna cewa suna tare da ku. Yace habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Yace menene? Ayyukansu ya lalace, za su waye gari suna asararru. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, may yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya bar addininsa daga cikin ku ya ridda, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannan Allah subhanahu wataala zai kawo waɗansu mutane, yuhibbuhum, suna son sa, wa yuhibbunahu, kuma shi ma yana son su, azillatin alal mu'minina, masu bi ma'ana masu tausayawa muminai ne, a izzatin alal kafirin, masu kuma gallazawa kafirai ne. Yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi a hanyar Allah, wala yakafuna lawmata la'im, kuma sannan ba sa jin tsoron mai zargin wani mai zargi. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ce daga Allah, yana bawa wanda ya so. Wallahu wasi'un alim. Allah ya kasance iliminsa mai yalwa ne. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Lalle kadai Allah subhanahu wata'ala da manzansa, walladhina amanu, da wa'inda suka yi imani, alladhina yuqimuna salata, wa'inda suka tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata, suka bayar da zakka, wa hum raki'un, kuma sannan suke ruku'i. Wa may yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Duk wanda ya juya wa Allah da manzansa da kuma wanda suka yi imani, to lalle rundunar Allah ita ce nan mai cin galaba, mai nasara. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tattakhidul ladina ittakhadhu dinakum hudwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku riƙi, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum hudwa, kada ku riƙi waɗanda suka riƙi wato ko addinin ku da izgili, wa la'iban, da wasa, min alladhina utul kitab, daga cikin waɗanda muka ba wa littafi, min qablikum, kafin zuwan ku, wal kuffara awliya, da kuma kafurai masoya. Wattaqullaha in kuntum mu'minin. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. In kun ba mu'minai ba ne ku, sai ku ji tsoron su. To bayan wannan bayanin a nan, idan muka je cikin Suratul Ali Imran, Allah subhanahu wataala yana ce mana: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, may yartadda minkum an dinihi, aw ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, in tudi'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ku wanda kuka yi imani, idan kuka bi wani sashe, wani ɓangare daga cikin al'amarin wa'anda muka ba wa littafi, to za su mayar da ku kafurai bayan da kuna da imani. Yanzu idan muka koma kan wannan ita ayar tamu, tunda abunan can da muka ce menene, dole ne mutum ya tabbatar da la ilaha illallah, da kuma ga abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana akan menene, akan kada mu shiga mai hanyar wa'annan mutanen. Idan muka shiga, to za su mayar da mu kafurai bayan da kuma muna da imani. Saboda shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa menene. Kuma mu a yadda abin nan yake, mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai saba wa Allah ba, kuma bai saba masa ba. Duk wani gargaɗi da Allah subhanahu wataala yake yi, kawai yana yi ne wa su mutanansa. Idan aka yi a kansa, kaga kenan menene, ya shafi kowa da kowa. Ka sani cewar menene, manzon Allah ma ba a rabu da shi ba, ballantana kai. Sai Allah yake cewa menene cikin Suratul Baqara? Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Su fa yahudu da nasara ba za su taɓa Ba za su taɓa yarda da kai ba sai dai idan hanyar su ka bi. Wa in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. To fa idan ka fi son zuciyarsu bayan ilimi ya zo maka, baka da me wani mataimaki ko wani majibinci a wurin Allah. A can cikin suratul Isra'i nan ma Allah menene ya ƙara yin gargaɗi: walaula an tabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila idan la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat. Yace kai kiris, kai kiris ka karkata zuwa cikin su dan kaɗan, shay'an qalila, da a ce ka karkata, Allah mai ya ce? Idan la azaqnaka dhi'fal hayati, da za mu kuntata maka rayuwar duniya, wa dhi'fal mamati, kuma ka zo mutuwa ma mu halshe da kai, kun za ka samu mataimaki a wurin mu. To a nan wurin idan muka ɗauki can kuma suratul abin nan inda Allah subhanahu wataala nan ma yake gaya masa cewar menene, haddan wurin ya ƙwace mu, ina da time. Allah ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka wa ma wasa bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu bihi aw wa la tatafarraqu fihi. Yace menene? Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai Allahu yajtabi ilayhi man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib. Nan ma yana nuna cewa wannan shari'ar da muka sanya muku ita muka sanya wa suwa su Ibrahim da Musa da wane ne duka, Allah subhanahu wataala ya lissafo annabawa duka, ya ce ita muka sanya musu, kuma ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka bita, kuma mutanen sa ku bita. Idan muka tsallaka muka tafi nan, Allah subhanahu wataala yana cewa am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah walaula kalimatul fasli laqudiya bainahum wa inna zalimina lahum adhabun alim. Tara zalimina har zuwa nan. Nan ma menene wannan? Ka tambaye su ko suna da wa'ansu ababen shirka wa'anda menene suke shar'anta musu wani abu a cikin addini koma bayan Allah. To wannan dalilin da kuma wasu dalilai da yawa, saboda na gano mun sauran minti 3, su ne nan hakan yake karfafan mu cewar menene, ba wai iyaka cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun ce take nuni da cewa idan mutum ya bi wata doka, wani ya tsara masa wata doka, ko kuma menene ya zo ya zartar da wani hukunci wanda ba na Allah ba, wannan shi musulmi ne. Wannan yana nuna mana cewa ne ba musulmi ba ne shi. Sannan ba iyaka waccan bace ba da wayannan abubuwan. Sauran mintuna. Ok, magana kake? A ji ne kama ka ɗaga hannu. To wayannan da kuma wa'ansu ma da yawa wayanda menene muke ake kawowa cewa menene wannan shari'ar ta zama kafirci ce, kamar yadda shi ma a bakin malam na ji ya faɗa, ya ce demokuraɗiyyar nan da aka kawo tsinanniya kaza kaza kaza, Allah ya rusa mana ita, Allah ya kaza, Allah ya kaza, na ji ya faɗa. Kuma tun ba wai wannan lokacin ba, tun lokacin da ma yake abin ɗinsa da a ba ma ni lokacin ma abin ba ma Hausa ma lokacin da ke ji yadda yake zagin shirka da abubuwa wanda Allah subhanahu wataala kuma ya kira wannan abun shirka ne, ya kira shi kafirci ne. To hakan ba zai sanya wani, saboda abin da ya sanya ma shi malam ɗin da yake kawo wannan abin nan ɗin na ta kira suna wa man lam yahkum bima anzalallahu, saboda a ƙasa za a samu kufurin duna kufurin za a samu wanda menene Ibn Abbas ya kawo. To ba iyaka wannan ba ne ba, sai dai idan za mu bi dukkan wannan ayoyin da nake tago da su, cewar za a bi su salsala bayan salsala, A gane kowace ga hukuncinta. In muka je wajen kufurin duna kufurin, shi ma mu gane wanne ne kufurin duna kufurin. Shi ma wannan da alƙalin da mabiyan da masu sanya shari'ar, su ma kufurin duna kufurin ne ko kuma ba kufurin ba ne duna kufurin? Kuma ina ne nan alƙalin zai iya zama duna kufurin duna kufurin da makamanta haka. Ba za mu zauna akan aya ɗaya mu yi magana ba, kuma za mu dinga ɗaukan menene ta bayanta da kuma wadda ta goya mata. To, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, jama'a, ku ƙara haƙuri, kama yanda kuka gani cewa mun ɗauko abin nan daga tushe, muna fatan Malam Suleiman ya fahimta kuma wanda suke biye da mu su fahimta.
A misali ina zuwa, ina zuwa.
Abin da Kaga, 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 tsaya, tsaya da kake magana.
Allah, wata magana ce.
Ba za ka yi ba, ba za ka yi ba, ba za ka yi Ba za ka yi ba.
Ai ba a ciki take ba.
In ka sake magana A'a.
Ni ne ya ce wai ni na fahimta. Wake shi misali.
Kai shiru. Kar ka sake magana ina yi.
Ai idan gaskiya ke ma Allah ya ba mu fahimta da baki ɗaya.
Kar ka sake magana.
Za a ce ko mu fahimta ko kuma shi ya fahimta.
Kar ka yi magana. Kai shiru aka ce. Kai shiru. Kar ka sake magana a cikin zance na.
Abin da zan faɗa kenan. Amma idan ka ce dama can kai dama ka da kai ne nan kawai ba za ka fahimta ba.
A'a. Malam.
Ba ka bane ba. Ni ma
Malam, baka san doka ba? Baka san doka zama ba?
Na shi.
Kar ka yi magana ina magana. Yanda na girmama ka, kai wannan rashin girmamawa ne, rashin
To a yi haƙuri. A yi haƙuri, ina mai bada haƙuri. Ina mai bada haƙuri.
Mun ɗauko maganan nan ta gaɓar da za a gane. Na farko shine dokar Allah a cikin Alƙur'ani, akwai dokar Allah da saɓa mata kafirci ne, kama yadda baƙonmu ya faɗa. Ya yadda akwai doka ta Allah kuma saɓa mata ba kafirci ba ne, kama yadda duk ya gabata. To sai muka zo kan gaɓar da ya ce dokar Allah ce saɓa mata kafirci ne. Sai muka ba shi dama cewa ya kawo mana dalili. Bayan an buga misali da alƙali an kai masa ƙarar ɓarawo, sai ya ce tararsa za a ci ko kuma za a ba shi wasu kwanaki ko watanni a gidan yari. Muka ya ce wannan lallai ba shine hukuncin Allah ba, mu ma muka ce lallai wannan ba hukuncin Allah ba ne. Amma me hukuncin alƙalin? Ya ce alƙalin arne ne, ba musulmi ba ne. To wannan maganar da ya faɗa a kafirta mutum ko alƙali ko waye, a kafirta shi saboda bai yi hukunci da Ƙur'ani ba kai tsaye ba tare da an yi tafsili ba, wato an rarrabe, yaushe ne zai zama kafirci babba mai fitarwa daga musulunci, yaushe ne zai zama ba kafirci ba? Wannan Muhammad Yusuf shi ya fara wannan cikin wannan littafin da yake hannuna.
Wannan na ji shi. Na ji bayanin ka da kai shi.
Ina cikin Gashi
Ina da shi. Na ji.
Muhammad Yusuf.
Ina inda yi.
A ya na ruwanka, zan karanta mana.
Ai nan ba A'a.
Zan karanta mana. Zan karanta.
Wannan kuma ai ni ban ga littafi ba.
Zan karanta ya.
A'a. Wannan misali ni shafin da zai nuna mini.
Shafi na 54.
Kaga Ina zuwa.
Shafi na 54.
Ina littafin nashi?
Gashi zan buɗe.
A buɗe mun wani.
Shafi na 54.
Wurin, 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 wurin.
Amma ka sake magana fa za a samu.
A ina zuwa za a yi kuma misali na ga wannan kuma magana.
A'a.
Ba zan yi magana akan wancan ba.
Zan karanta mana, ya haƙuri.
Akan wancan ba zan magana ba.
Ni ne aya nawa maganar Allah ba karanta ba daidai bane shi Tsaya.
Na ruwa kawai na gani. Littafin wa na zuwa, littafin wa maka Littafin wa kace?
Me yasa kake shiga zance na? Me yasa kake tambaya ta?
Ni ma sai da na ga maka littafin waye. Lokacin da na fara cewa mallam ya kuma ayi littafin waye kace wannan?
Jama'a, ina karanta littafin Muhammad Yusuf mai suna Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'watina. Zan karanta shafi na 54.
Misali tafiyan mu ɗaya da shi.
La haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim.
A ai okay, na yi tunanin Tafiyan mu ɗaya da shi.
Ba za ka sake magana cikin mintuna Kar ka sake magana cikin mintuna.
Ya haƙuri to. A ai akwai abu.
Da abin da zai faɗa ka tara magana.
To shikenan.
Kar ka sake magana cikin mintuna.
Ka tara magana da gaba sai
To a ara A ara min biro.
Ku ba shi biro.
Ai karin karki Tara magana ka.
Ai ba ni ma da Ba ni ma da
Ka tara.
Ka ji.
Ka tara duk abin da za ka
Wannan littafin da ka ci kaza ne na.
Eh, to ai na jin mu wai mana.
Wannan aƙidar ta cewa in dai alƙali ya yi hukunci da abin da ba ƙur'ani ba, saɓanin shari'a, ya saɓa wa dokar Allah, kama a kawo masa ɓarawo sai ya ce ba hukuncin Allah na ƙur'ani za a yi masa ba, wani abu daban za a yi masa. Wannan ita ce aƙida ta Muhammad Yusuf, wacce take saɓanin aƙida ta Ahlus Sunna. Saɓanin aƙidar Ahlus Sunna ce, aƙida ce gurɓatacciya, lalatacciya, mai haɗarin gaske, wacce ake ƙoƙarin rakkabawa matasa irin waɗannan. To amma duk lokacin da za a zauna kuma a tattauna bisa ga ƙa'ida ta ilimi da tattaunawa kuma cikin nutsuwa, wannan ya jawabi, wannan ya saurare shi, to anan ne ake gane ina aka dosa. Kuma wanda yake neman gaskiya nan zai tsaya ya nutsu, ya duba ya ga gaskiyar da za a nuna masa. An ce a kawo dalili kan wannan aƙidar ta cewa idan alƙali ya yi hukunci da abin da ba Ƙur'ani ba ko ba shari'ar Allah ba ya kafirta. Sai ta karanta ayoyi, kuna jin da ya karanta ayoyin duka kuskure. Mun faɗa tun a farkon zamanmu cewa ba za ka
Duka kuskure. Okay.
Mun faɗa cewa tun a farkon zamanmu cewa aƙida ta ahlus sunna ko fahimta ta daidai, za ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka kawo fahimtar magabata. To bai kawo mana wani malami magabaci da yake da irin wannan fahimtar ba, cewa in alƙali ya yi hukunci da saɓanin Ƙur'ani ya kafirta, bai kawo mana ba. To ni kuma zan kawo masa asalin waɗanda suka kawo aƙidar. Gashi nan kaga Muhammad Yusuf ne, shafi na 54 cikin wannan littafin mai suna Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'watina. Da ya zo bayan ya ce qala al-Qurtubi, qala Ibn Battal, ya kawo maganar Ibn Battal, ya kawo maganar Qurtubi. Da ya zo shafi na 54 daidai sai ya ce qultu, shi zai yi magana Muhammad Yusuf.
Su ne suka ce da ya kawo nasu.
Sai Muhammad Yusuf ya ce qultu, ya ce ni na ce, wa min zalikal kufri sarih, ya ce daga cikin kafirci wanda yake ƙarara, zai goya akan maganganun malamai, saboda malamai sun ce akwai kafirci ƙwarai da yake fitar da mutum daga musulunci. Sai ce to zai ƙara min zalikal kufri sarih, daga cikin kafirci ƙarara, inji Muhammad Yusuf shugaban Boko Haram, yace daga cikin wato kafirci ƙarara, yace al-hukmu bil qanunil jahiliyyati, ayi hukunci da constitution ɗin jahiliya, ayi hukunci.
Uku to nawa?
Ya zaka ya kake ko da wani ba za ka yi magana ban ina magana dan za ka ɗauke mu hankali.
Ban sani Wanda aka tsaye maka.
Sun ai sun riya shine amfanin zaman su, suna kula da shi.
Sun yana
Yanzu kana magana kana shiga time ɗina.
Ina sani, ya tambaya nake.
Muhammad Yusuf ya ce Wa min zalika al-kufr as-sarih al-hukm bi qanunil jahiliyya, mutum ya zo yawa mutane hukunci da wata doka ta jahiliya ba ta Allah ba, allazi ghalaba ala kathirin min biladil muslimina, yace wannan doka, dokoki da ba na Allah ba da suka yi rinjaye a da yawa daga cikin garuruwan musulmi, da su ake aiki.
53.
Da haka kaga ya ce wa min zalikal kufr as-sari al-hukmu bi qanunil jahiliyyati alladhi ghalaba ala kathirin min biladil muslimina. Duk wanda ya aiki da dokar da ba ta Allah ba a cikin wannan littafin Hazihi Aqidatuna wa Manhaju Da'watina, ta'alif Abu Yusuf Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, yana da wannan fahimtar kai tsaye. To bari ayoyin da ya ta ƙoƙarin karanta din yana karanta su ba daidai ba. Bari ku ji menene fassarar su a wajen magabata, ya aka fassara su. Mu fara da Ibnu Jarir. Ayar wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, rabu da shi, yana da shi, yana da Qur'anin sa.
Ba zai na fara ba.
Ayar da ya karanta cikin Daga cikin ayoyin da ya karanta, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun.
na fara ba.
Farko
Ba da ita na fara ba.
Ayyuhal ladina amanu.
Ci gaba kawai, ci gaba.
Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. الله يقول فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Waɗannan da Allah subhanahu wataala ya kafirta su, ba iyakacin sun saɓa wa hukuncin da Allah ya saukar cikin Attaura, ba iya wannan ne ya kafirta su ba. Allah ya bayani abin da ya kafirta su shine sun ƙara da yi wa Allah ƙarya a cikin Attaura. Suka goge ayoyin Allah, sai suka rubuta abin da suka ga dama na hukunce-hukuncen da daga aljihunsu, sannan kuma sai suka ce wannan na aljihun nasu, suka ce shine na Allah. To su ne sun kasance mubaddilina. Ibnu Jarir ya ce, a Tabari da ya zo fassara wannan ayar sai ya ce wa aula hadhihi al-aqwalu indi bis sawabi In za a fassara wannan aya magana ta inganci, magana ingantacciya, qaulu man qala, maganar wanda ya ce nazalat hadhihi al-ayatu fi kuffari ahli al-kitabi. Wannan ayar tana magana kan kafiran Ahlul kitabi, su Allah yake bayanin kafircin su. Yace li anna ma qablaha wa ma ba'daha min al-ayati fa fihim nazalat, saboda ayoyin da suke gaban wannan ayar da na bayanta duka suna magana ne kan Ahlul kitabi, da haka waɗannan ma su take magana. Yace humul ma'niyuna biha, su ake magana, su ake nufi. Yace wa hadhihi al-ayatu, kaga waɗannan ayoyin, siyaqul khabari anhum, suna magana ne a matsayin labari game da Ahlul kitabi, fa kaunuha khabaran anhum aula. Da haka a ɗauki ayoyin nan akan cewa duka suna magana ne kan Ahlul kitabi aula, wannan ita ce magana mafi inganci. Yace fa in qala qa'ilun, idan mai magana ya ce fa inna Allah ta'ala zikruhu, lalle Allah subhanahu wa ta'ala amma bil khabari bidhalika an jami'i man lam yahkum bima anzala Allah. Amma idan mai tambaya ya ce to ai Allah ya ce wa man lam, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ai Allah ya game, fa kaifa ja'altahu khassa, kai kuma ya kace wannan ya shafi wato Kiristoci ne da Yahudawa kawai? Ƙila, ya ce to ga amsa: inna Allah ta'ala amma bil khabari bidhalika an qaumin kanu bi hukmi Allah alladhi hakama bihi fi kitabihi jahidina, fa akhbara anhum annahum bi tarkihim al hukma ala sabili ma tarakuhu kafiruna. Yace in kace me yasa na keɓance, sai in ce maka to ai Allah subhanahu wata'ala ya keɓance Ahlul kitabi da ambato a cikin wani yanayi, to don haka duk wanda ya dace da su a cikin wannan yanayin shi ma ya kafirta. Wato wannan Ƙur'anin da yake hannunmu, duk alƙalin da ya je ya goge wata aya cikin Alƙur'ani, sai ya rubuta abin da ya ga dama, ya ɗauko constitution sai ya rubuta shi cikin Ƙur'ani, sai ya ce wanda ya saɓa wa wannan constitution ɗin, bai kira shi constitution ba, sai ya ce wanda ya saɓa wannan ayar, ayar kuma ainihi ayar Allah ce? Ba ayar Allah ba ce, daga aljihunsa alƙalin sai ya sa ta cikin Ƙur'ani, sai ya yi wa Allah ƙarya ya ce maganar Allah ce, sannan kuma sai ya yi aiki da ita a matsayin doka. To wannan shi ne wanda ya kafirta, yanayin kafirci babba mai fitarwa daga musulunci, shi ake kira al-mubaddil, inji Ibnu Jarir. Baddala shar'a Allah, ya yi wa Allah ƙarya, ya ce shi ne hukuncin Allah, to wannan arne ne, kafircinsa babba ne. Awistahalla, ko kuma wanda ya halatta a yi hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar, ya ce halal ne, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya faɗa nan. Al-Qurtubi da ya zo sai ya ce qala Ibn Mas'ud wal Hasan hiya ammatun fi kulli man lam yahkum bima anzala Allah, ay mu'taqidan zalika mustahillan lahu. Duk wanda ya halatta, ya ce eh, ya halatta a yi hukunci da constitution, ba haramun ba ne. To a nan ne zaka gane wata fa'ida ta ilimi mai muhimmanci, cewa yin abu daban, halatta shi daban. Alƙalin da ya je aiki da constitution, in dai da za mu tambaye shi mu ce me hukuncin yin aiki da constitution, ya ce haramun ne. Ce me hukuncin yin aiki da Ƙur'ani, ya ce wajibi ne. Amma ya aka yi ka bari? Sai ya ce ya faɗi wani uzuri mara wanda ba zai karɓi ba, ya ce ko tilasta shi aka yi, ko shi ma haka ya tara ana yi. Baka da uzuri, baka da uzurin bari. Amma ya yadda cewa haramun ne aiki da constitution, ya yadda cewa wajibi ne aiki da Qur'ani, wannan ba arne ba ne, bai kafirta ba, musulmi ne. Wannan bai kafirta ba malam yastahil, saboda bai halatta ba. Daidai yake da ɓarawan da ya saba wa dokan Allah ya yi sata. Shi ɓarawan mun kafirta shi? Shi ma ya ce bai kafirta shi ba, Salaiman. Haka wanda ya sha giya, shi ma ya ce bai kafirta shi ba. Wanda ya sata bai kafirta shi ba, kuma sun saba wa dokar Allah. To haka shi ma wancan alƙalin, tunda dai ya yadda abin da yayi haramun ne, kama yanda ɓarawo abin da ya sa ba a kafirta shi ba, ya yadda sata haramun ce. Shi ma ɓarawon da ya ce sata halal ce, da ya kafirta. Shi ma mazinaci da ya ce zina halal ce, da ya kafirta. To amma idan mutum ya yadda cewa laifi laifi ne, sai ya aikata shi mu'taqidan hurmatahu, ya yadda haramun ne, to bai kafirta ba. Wanda ake kafirtawa shine wanda ya halatta, almustahil lil hukmi bighairi ma anzalallah, wanda ya halatta ai hukunci da sabanin abin da Allah ya saukar. Haka aljahidu lil hukmi, kama yadda Abubakar al-Jassas yake faɗa cikin tafsirinsa, shi ma ya ce wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun.
Sai ya ce la yakhlu min zalika an yakuna muraduhu al-kufr shirk wal juhud aw kufr an-ni'mati min ghairi juhud. Man hakama bi ghairi ma anzala Allah jahidan, wanda yayi yana mai juhudi, yana cewa ƙarya ne ma ba hukuncin Allah ba ne. Abinda aka ce aiki da shi ya ce ƙarya ne ma ba hukuncin Allah ba ne, shine jahidan. Shi ma wannan kafircin sa kafirci ne babba mai fitarwa daga musulunci. To wanne ne bai kafirta ba? Wanne ne ake cewa kufruhu duna kufur? Wanda yake faɗa maganar sahabban manzan Allah ta fassara Alƙur'ani shine wanda ya ce na yi hukunci da abin da ba ƙur'ani ba, wato constitution. Sai ya ce amma ya yi imani ƙur'ani shine daidai, ya yi imani constitution haramun ne a yi aiki da shi, amma a haka kuma ya aiki da constitution ɗin. To wannan daidai yake da wanda ya sha giya ya yadda giya haramun ne, daidai yake da wanda ya zina ya yadda zina haramun ne. Waɗannan za a kafirta su? Kafirta su shine addinin Khawarijawa, 'yan Boko Haram. Su ne masu wannan aƙidar. Wato ko mutum bai halatta ba, ya yadda cewa haramun ne, su ba sa bambancewa, kawai ka aikata shikenan sai a kafirta ka. Abin takaici shine abin da Malam Sulaiman yake maimaitawa yake faɗa. To amma na san rashin sani ne, kama yanda kuka ga yana karanta ayoyin baya iya faɗin su daidai, baya iya fassara su daidai. Mun yi haƙuri saboda bai kamata mu saba alƙawari mu katse shi ba bayan mun ce ba za mu katse shi ba. Har aya ya dinga karantawa ba daidai ba, ya dinga fassara ba daidai ba, amma duk muka yi haƙuri saboda mu bari sai ya gama bisa ga dokar zaman mu. Da haka duk ayoyin da ka karanta galibin su duk ba daidai ba ne. In aka kasa su 100, 95 duk ba daidai ka karanta su ba. Fassarar kuma 99 ma duk ba daidai ka fassara su ba. To in dai haka ne, ayoyin baka iya karanta su ba, fassarar su baka iya fassara ta daidai ba, to ya za a yi ka san ma'anarsu? In kai wa kanka adalci kuma ka haɗa da tsoron Allah, ya za a yi ka san ma'anarsu? Ba daidai ba ne abin da kake faɗa. Kafirta wanda ya hukunci da constitution ba tare da bin wannan dokoki na ilimi da malamai suka faɗa ba, khawarijanci ne. Sai da dokokin ilimi, ƙa'idojin ilimi. La yakfuru illa man istahalla aw faddala aw sawa aw baddala. In kaga an kafirta mutum, to ko dai baddala ne, ko kuma istahalla, ko sawa, ko faddala. Wannan su hudun su ne kafirci babba mai fitarwa daga musulunci. Amma al-mustabdil, wanda shi istibdali yayi ba tabdili yayi ba, shine mujarradul hukm bi ghairi ma anzala la min ghairi istihlal. Shine kawai yayi aiki da sabanin abin da Allah ya saukar, ba tare da ya halatta ba, ba tare da ya fifita constitution akan Qur'ani ba, ba tare da ya daidaita constitution da shari'ar musulunci ba, ba tare da ya ce constitution din ita ce maganar Allah yayi wa Allah ƙarya ba. Wannan ba arni ba ne, bai kafirta ba. Ba masu kafirta shi sai yan Boko Haram. Kai ma dan baka sani ba ne, an dora ka bisa ga jahilci. Shi wancan da ake magana na Suleja, shi wancan na Suleja da ake magana bin Muhammad, Muhammad bin Muhammad, ina ji na kusa shekara ina neman sa cewa ya yadda, ba ma irin dabarun da ban masa ba, cewa zo ka yadda mana duniya ta gani mu zauna, in dai kana da gaskiya. Yanzu kai kaga kai jarumta kuma ka nuna wa mutane gaskiya kake so. Ina fata muna fahimta, shedan ne kawai ke ƙoƙarin yanzu wasa da kai, amma dai har ka zo nan da alama da kyakkyawan niyya, ka zo ka faɗi abin da kake kudircewa, abin da ba daidai ba a gyara maka. Haka muke kyautata maka zato ka zo da shi. Ka zo ka faɗi abin da kake kudircewa, inda aka tarar kayi kuskure a nuna maka, a tabbatar maka cewa ba daidai ba ne. Imamu Shankiti, waccan ayar da ka kawo, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Imamu Shankiti da ya zo ƙarƙashin wannan ayar, kun ga yadda suke yi saboda rashin tsoron Allah, kai baka ma san ana yi ba, amma su waɗancan da suka san abin ga abin da suke yi. In suka zo ƙarƙashin wannan ayar, Imamu Shankiti ya ce wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. To sai su fara karanta abin da Shankiti ya faɗa. Yace ma dallat alai hadhihi al-ayatu al-karimatu min anna makhtalafa fihi an-nasu min al-ahkami fa hukmuhu ila Allah wahdahu la ila ghayrihi. Ayat ta nuna cewa duk abin da mutane suka yi saɓani, hukuncin sa yana wajen Allah ba a wajensa ba.
Fal ishraku billahi fi hukmihi kal ishraki bihi fi ibadati. Yin shirka cikin hukuncin Allah daidai yake da shirka cikin ibadarsa. To saura yaya magana mato duk wanda ya hukunci kenan ya zama mushriki? Sai ce qala fi hukmihi wa la yushriku fi hukmihi ahada. Wa qala fi qira'ati ibn Amir wa la tushrik fi hukmihi ahadan. Sai ce wa qala fil ishraki bi fi ibadati faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Yace fal amrani sawa'un, abubuwan nan guda biyu daidai suke, kama tara idahahu, kama yanda ka gani insha Allah a bayyane. Yace wa bidhalika ta'lam, anan ne zaka gane al halala huwa ma ahallahu Allah, halal shine abin da Allah ya halatta, wal harama huwa ma harramahu Allah, haramun shine abin da Allah ya haramta. Kawo Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah juz'i na 3. Wal haramu huwa ma harrama Allah, wad dinu huwa ma shara'ahu Allah, addini shine abin da Allah ya shar'anta. Kalli wannan magana. Sai ya ce fa kullu tashri'in, Duk wani tashri'i, duk wata doka da za a zo a yi amfani da ita ba ta Allah ba, batilun, haramun ne.
Ina zuwa cikin.
Sai ce wal amalu bihi, a zo a yi aiki da shi, badala tashri'in lahi, maimakon a yi aiki da shari'a sai a zo a yi aiki da constitution. Yace inda man ya'taqidu annahu misluhu aw khairun minhu, a wajen wanda yake da aƙidar cewa constitution daidai yake da shari'a ko ya fi shari'a a wajen Allah, yace kufurun bawa, wannan shine kafirci karara. Kaga inda man ya'taqidu, alƙalin nan ba za a kafirta shi ba sai an samu ya'taqidu annahu misluhu aw khairun minhu, sai ya ce constitution daidai yake da Qur'ani ko constitution ya fi Qur'ani, ya fi shari'a.
Lokacin ka ya cika.
Haka a Sheikh Ibn Usaimin anan Sharh Riyadus Salihin, haka
Lokacin ka ya cika.
Yi bayani.
Haka Ibn Taymiyyah Ba matsala, na gama.
Lokacin sa ya cika.
Haka Ibn Taymiyyah aka kawo Za ku ji.
Zan fara.
To bismillah.
Yawwa, na farko ka ce duka ayoyin da na karanta gabaki ɗayansu ba daidai ba ne ba, fassarar ma ba daidai ba ce ba. To ina so ka karanta mana, ka fassara mana.
To shi gaba.
Ci gaba.
Eh, ya sai ya yi tukuna.
Ko a ya shi.
Okay, a okay, a A okay.
Lokacin ka ne wai. Eh, ci gaba.
Lokacin na ne kai.
Eh, lokacin ka ne.
Bayan nan kuma ina buƙatar a cikin littafin Muhammad Yusuf da ka ɗaga na ji daga farko su malaman me suka ce, sannan ya ɗora magana su a kai. Sannan na uku, ayar da na ce na abin da ka ce da ita na fara ba ita da ita na fara ba, kuma ina so ita ma za a bani dama zan nuna maka da wata ayar da na fara wadda nake so a fara bayani da ita. Ce sannan kuma littafin da ka ɗauke yanzu littafin wane ne?
Adwa'ul Bayan.
Ba shi ba.
Wanne?
Wanda ka karanta abin nan.
Wannan aka karanta.
Ba shi ba.
Wannan maganar Ibn Jarir ne, tafsirin Ibn Jarir.
Wannan?
Eh, tafsirin Ibn Jarir.
Wato. Ibn Jarir. Shafi na nawa ne?
Karkashin aya, tafsiri abin da yafi sauƙi kawai ƙarƙashin aya.
Ayar.
Karkashin aya wa man lam yahkum bima anzala inna anzalna tawrata.
Kawai shi kenan. Na fuskanta wannan.
Karkashin aya.
Na fuskanci wannan. Sannan na sannan a neman zama abin nan ya nemi ku zauna da shi baka ba shi dama ba. Abul Musanna.
Wane ne?
Abul Musanna.
Abul Musanna, rubuta.
Sai dai ban sani ko kun zauna da shi ba, ban sani ba, ban ga zaman ba. Ba ku zauna ba?
Zan yi bayani ko in yi bayanin yanzu?
Eh, za ka iya yi. Kun zauna da shi ban sani ba.
Eh, na zauna da shi.
Ok, to a bar wannan, ba wannan magana. Da yake ban ga zaman ba ne ba.
Ah, ba a yi rikodin ba, amma sun zo su biyar a gidana can.
Za ku iya yin rikodin da shi?
Eh.
To shi kenan.
Zaka aiko, zaka turo su?
Insha Allah zan nemi abin haka.
Da shi kenan. To ka turo mana su.
San
Eh? Yana tambayar wani ne.
A'a, ba shi Sannan kuma cewa Shi mutum ya halatta ko kuma ya haramta, ina da tabbacin waɗannan mutane suna halattawa kuma suna haramtawa.
Cewa na zauna da shi. To, yi bayani.
Na?
Yi bayani.
Ya ba da hujja.
Yi bayani. Kama yi bayanin me haramtawa din, me halattawa din.
Na abinda Allah subhanahu wataala ya ce haramun ne, su kuma su halatta. Abinda Allah subhanahu wataala ya ce Su halatta shi, su ce za a iya yi, sun yi signing, sun saka da hannunsu, za a iya yi.
Me ya su halatta?
Ka fuskanta?
Sun ce halal ne.
Bi ma'ana, ai yanzu akwai abin da kawai idan aka nemi don haka ɗinka, kamar kai magana da baki ne. In aka nemi signing ɗinka, kamar dai kai magana da baki ne, duka ka yarda ne yake nufi, ko ba haka bane?
Signing yanzu misali, tsaya. Yanzu a ya haƙuri.
Ina da
Tambayar sa.
Misali yadda kake magana nan kake cewa kamar duk wani abu wanda
Zo kai magana da mic.
To ai kuma to za a ɗaya mun da lokaci amma ko?
Eh, ai tambaye kai ko da yake
A jama'a, ku yi haƙuri.
Ya ce ba shi ya kawai.
Kar ku shigo cikin abin nan.
Tambayar sa zan yi akan tambayar da zan maka, kamar kana magana cewa duk wani shugaba, alƙali, in dai hukunci da abin da ba Allah madaukakin sarki ya sauka ba, ya kafirta. Kuma duk wannan kafircin da kake ta magana akai shine nake cewa, to kamar misali ni yanzu tambayar da nake so zan maka shine guda ɗaya wacce nake so da Allah ka ban amsa kafin ka ci gaba, shine kamar misali kai da kake zama a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, kaga shugabanninmu ka ce musu arna ne ko misali, saboda suna kan constitution, suna kan dimokuraɗiyya.
Gaskiya ne.
To shin kai ma kenan wanda kai nan ka yadda da kafirci kenan, saboda man radiya bil kufur na so ka
Ina shikenan,
Ya gane tambayar.
Ka gane?
Na gane, zan baka amsa.
To shikenan.
Zan baka amsa.
To shin ke kuma me matsayin?
Matsayina Matsayina na zama a nan inda ake yin mai kafirci, inda ake yin doka ba na Allah ba, shine nan za a zauna kamar yadda dama can a ciki nake.
Shikenan, ya gane tambayar ka.
Farko aka zo aka kira ni, na fuskanta, sannan na me, na musulunta. Ka fuskanta?
Kai yaushe ka musulunta?
Musulunta ne.
Yaushe ka musulunta?
Au, me tunaninka?
A yaushe ka musulunta kai?
To ai za a ja min lokaci ne, to ai na bayani kuma.
A'a, Tambayar ka ne, misali kai yaushe ka daɗe da musulunta ko?
Gaskiya ban jima ba.
Baka jima da musulunta ba.
Ban jima ba. To hakan kamar yadda ake yin kira, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islamu gharibun sayaudu ghariban kama bada. To yazo aka sanar da ni, na fuskanta kuma lokacin kafin na fuskanta Dalilin da ya sanya na zauna, kamar yadda suka faɗa cewa yanzu lokacin kira ne, kuma muna duba menene.
To yanzu da ka musulunta ya ka zauna kuma cikin kafirci?
Ina zuwa.
A'a, amma ana kafircin ai.
Ina zuwa.
Ba tsaya ba.
Ina zuwa. Kamar yadda nake kafirci a baya, idan ya kasance ba sa nan ko kuma ban ji wannan kiran ba, ta yaya za a yi na bar kafirci daga musulunci? Dole sai san da menene wanda ya zo, kamar yadda annabawa suka yi, suna cikin garin kafirci suka raba, suka ce la ilaha illallah ta raba tsakanin kafiri da musulmi. Sai dai ka tsallako daga cikin me kafirci ka dawo musulunci. Ina zuwa tukuna, a'a.
Yanzu misali.
Sai dai ka tsallako daga cikin kafirci ka dawo musulunci, bi ma'ana daga bautar wani abu wajen shirka da Allah ka dawo tabbatar da la ilaha illallah. Wanda har muka dinga magana da wa'ansu, ai tilasta mana akai kaza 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 kaza, wanda aka kawo abu nan din tilastawa, aka ce wannan ba tilastawa bane ba, dole sai kasance.
Kar ka manta kana magana ne kan sun halatta, kana so kai bayanin sun halatta.
Okay, to ai wannan ne ya tambaye ni ai.
Eh, yanzu ka bashi amsa ai.
Ya yi masa?
Ya ji cewa ka musulunta.
Ka fuskanta?
Ya musulunta.
Ba wai na musulunta ba. Dalilin zamana shine dalilin ni ma da na sani na sanar da wani.
Ya sanar da wasu, ya tsaya ne don saboda sauran da basu musulunta.
Kuma ina zuwa.
Ya ma amsa ka ta fito fa.
A'a, ba ta gama fitowa ba.
To.
Kuma a'a, ba ta Ni sai na yi bayanin dole.
Ta fito, ni na gane.
Kuma ba a samu ba wai cewar dan gari ana kafirci, kai kuma zaka iya bayar bayyanar da
Da gudunmowa a bar kafircin kuma sai ka ki bayarwa.
A'a, ba ka bayar gudunmawa ba. Wai kai saboda ka fita daga garin, bi ma'ana sai dai idan ka tabbatar da cewa menene san zuciya ya fi ƙarara ya bayyana sama da a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sun tabbatar da menene ba za su mai ba su imani ba, to za ka iya Yau za mu dawo kan halatta.
Halattawa mana.
To wani dalilin da ya sanya muka zauna a nan.
Na'am. Halattawa.
Halattawa lallai.
Mu mun yadda duk wanda ya halatta aiki da constitution kafiri ne.
Ina zuwa magana. Haram. Ba halatta constitution ba wai ya aiki da constitution ba, kawai wanda ya halatta haram, me hukuncin sa?
Yawwa, mun yadda kafiri ne.
Kafiri ne?
Eh, duk wanda ya halatta haram kafiri ne.
Yanzu halatta muke so ka tabbatar mana.
Ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Sun halatta haram din zaka
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Shin yayin da za a aiwatar da wani babban abu wanda yake Kano za su iya sani ko Najeriya za su iya sani, wanda kuma dole gwamnati wani fasanta zai dinga shiga wurinta, shin dole ne sai ta sani ko kuma ba sai ta sani ba? Dole ne sai ta sani ko ba sai ta sani ba?
Sai ta san me?
Dole ne sai ta san wannan abun kuma ta yarda da shi sannan za a aiwatar ko kuwa?
Me shi? Ka fito mana ka faɗa dan a gane.
Na'am.
Yanzu kana so ka tabbatar mana sun halatta constitution?
Zuwa tukuna. Ba har constitution ba.
Me suka halatta? Haram.
Ba Constitution ba, haram suka Yawwa.
Sun halatta haram, to tabbatar mana. Duk ɗaya ne. Wanda ya halatta haram arne ne.
Arne ne.
Yanzu tabbatar mana ya suka haramta, ya suka halatta, ya ake ma halatta abu.
Akwai ya take da suna wannan churches ba lido ba, wanda suke yi ta abun ɗin nan. Yauwa, yawa, ita ce ko? Na'am. Shin shagugunan nan da branch Caca Bet Naija.
Caca sunanta kace, faɗa mana. Kowace caca ko ita wannan kawai?
Mu ɗau a kowace caca misali, inda sun halatta ɗin, muna ɗaukan wanda suka halatta.
To wace suka halatta?
Yauwa, ɗauki kamar Bet Naija.
Eh, caca ce.
Tana da caca ce wadda ina ta iyaka Najeriya ake yin ta, Bet Naija ko? Haka ne. Sannan tana da branch guri-guri, da babbansa da ƙaraminsa a state state.
A ina ake yi?
A nan Na.
A Najeriya? To tunda a Najeriya ake yi, ma'ana sun halatta kenan.
Ina zuwa. Dole ne wayannan masu wannan abar. Sannan akwai lotto. Mu muna zauna a Lagos.
Suna me?
Akwai lotto. Ita ma wata caca ce nan.
Eh.
Ka fuskanta?
Ni ina so gane ta yaya suka halatta ta.
Yau ta da suka halatta, dole ne nan wannan wanda zai buga wannan abu sai sanda gwamnati ta yarda, dan akwai lokacin da aka hana ma wannan abin, daga baya kuma aka dawo da shi. Sai sanda gwamnati ta yarda, ina zuwa tukuna.
Sannan zai samu, eh.
Ɗaya. Sai sanda gwamnati ta yarda sannan Za a aiwatar.
za a yi. Amma in gwamnati bai ta yarda ba, ba zai yi.
Ba zai yiwu ba.
Yanzu misali kama giya.
Ina zuwa tukuna.
Tsaya mana.
A'a, a'a, ni Ka bari tukuna.
Kama giya ma yanzu halal ne. Kenan sun halatta giya ma tunda yanzu a Najeriya
Ina zuwa, a'a. Ni ban zo wurin ba, ban zo wurin ba, ban zo wurin ba. Ka bari ka bari, a'a, ni na a'a.
Iya caca suka halatta.
Kawai da wanda ya halatta haram ya sunansa?
Kafiri.
Kafiri.
Yanzu halatta wanda ke so.
Ina zuwa tukuna. Sai na zo na ce a unguwan nan ina so zan kafa gurin Bet Naija caca. Misali ka ɗauka nan kamar ƙasa ce nan, kai ne nan mai ƙasar. Ka fuskanta? Sai na zo ce ina so zan kafa Bet Naija. Sai ka ce to ni ne mai ƙasa, kuma dole sai ka biya haraji, kasuwanci za ka yi kaza kaza kaza. Sai na ce to shikenan, in dai wannan ne ba matsala. Kuma bayan ka san Ina zuwa.
Na halatta?
Bayan ka san Allah subhanahu wataala Ya haramta, kai kuma sai menene?
Ya haramta. Sai na
Ya kawo takardu ya ce nan na filin da ka karɓa ko kuma nan ne abu nan. To na ji ko minti ɗaya ne nan. Sai ya ce na yarda, na amince a gudanarwa da al'umma ta wannan abu.
Na yadda, na amince.
Na yarda, na amince, har ma za ka dinga biyan haraji a kai.
ma'ana na halatta. To yanzu Me bambanci wannan da kuma gidajen giya da ake da su? Shi ma duka sai gwamnati har gwamnati ma tana karɓa.
In dai ta halatta.
Har tana karɓar ma.
In dai tana karɓa.
Har tana karɓar revenue.
Yawwa, in dai tana karɓa, bi ma'ana ta halatta kenan.
Akwai kamfanin Akwai kamfanin giya ma da zai biya gwamnati.
Ta yarda a yi. Gwamnati haraji ya gudanar da giyarsa.
Ma'ana sun halatta giya
Sun halatta giya, suka haramta mi, suka halatta mi, caca.
To wannan me bambancin su? Yanzu me bambancin su? Kana ji?
Na.
Me bambancin su da shi wanda ya cacan? Shi ma ya halatta?
Shi wanda ya halatta caca?
Wanda ya cacan.
A akwai bambanci.
Ba gwamnati ba.
Akwai bambanci. Akwai bambanci kuma sannan ba bambanci. Ka fuskanta? Shi wanda ya cacas, ka fuskanta? Ina zuwa tukuna. Shi wanda ya cacar, idan ya ɗauki mai wannan cacar da ya yi, bi ma'ana yana jin tsoro ne nan sai ya yi ta, yana jin tsoron Allah, amma sai ɗan ya zo ya ruɗe shi, sai ya zo yi wannan cacar. Kuma har zuciyarsa ma yana buƙatar ma ya daina wannan cacar. Ka fuskanta? Sai ya kasance wannan kuma har ma wani lokaci ma ya je ma ya tuba, amma ya iya dawowa, shi ɗan ya ruɗe shi. Wannan menene? Ba hukunci ɗaya da wanda shi yana Bai kafirta ba.
Ya kafarta shi wannan ko bai kafarta? Bai kafarta ba.
Bai kafirta ba.
Yanzu misali ita gwamnati.
Ina zuwa tukuna mana. Ba daidai suke da wanda yana da damar da zai ce ni a nan Ba wanda ya isa ya kafa mun wannan abar a nan. Sai kuma saboda za a bashi wa'ansu kuɗaɗe, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, sai kuma za a bashi wa'ansu kuɗaɗe.
Kuɗaɗe.
Za a bashi wa'ansu kuɗaɗe.
To don haka ya halatta.
Sai ya ce a je a yi, ba komai.
Ma'ana ya halatta.
Yau ya halatta.
To shikenan.
Kaga menene? Kaga sun halatta kenan ko kuma ba su halatta ba?
Ah.
A'a, sun halatta ko ba su halatta ba?
Yanzu zan yi jawabi na. Yanzu kai ka gama naka.
To dan iya dan abun nan tuban dawo.
Eh, to bismillah. Amma yanzu abin da za a yi, bari a
A tsaye da shi ma, a tsaye da shi.
Ba mu minti 2, ba ni minti 2 kawai na sai Sai in sa abu nan.
Dan zagaya.
Ya haƙuri. Kana ji? A jama'a, idan aka ce al-istihlal, idan aka ce al-istihlal, wato halattawa. Al-istihlal shine halattawa. A shari'ar musulunci, Malam Sulaiman, aka ce al-istihlal ana nufin i'taqada annahu halal. Wato mutum ya kudirce cewa a wannan abu halal ne. Shine ma'ana istahalla. Yana da aƙidar cewa wannan abun ba haramun ba ne, halal ne. To shine muke in muka ce mutum ya halatta, abin da ake nufi kenan a shari'a. To da haka ba a gane cewa mutum ya halatta abu sai ya faɗa da bakinsa ya ce abu kaza halal ne, ko kuma ya ɗau alƙalami ya rubuta ya ce giya halal ne ko zina halal ne, ko kuma ya ƙudirce abin a zuciyarsa sai ya faɗa da baki. Wato muna ganewa idza nataqa bi lisani aw kataba bi banani, in ya rubuta da hannunsa ko ya furta da bakinsa. Saboda me?
Waye faɗi wannan?
Saboda me? Saboda aƙida ce a zuci. Ita kuma abin da zuciya ta ƙunsa ba wanda yake iya zuwa ya zagayo ta baya ya leko ya ga menene a cikin zuciyar mutum, sai abin da mutum ya furta ko ya rubuta da hannunsa. Tunda dai aƙida ce a zuci, Tunda dai aƙida ce a cikin zuciyar mutum, halatta abu shine i'tiqadu annahu halal.
Biyu gaba ne kai ko?
Al-istihlal i'tiqadu annahu halal, ya kudirce cewa halal ne. To dai haka ne, in dai halatta abu a zuciya yake, to babu wani wanda ya isa ya gano abin da yake cikin zukatan mutane sai in sun faɗa da baki ko kuma sun rubuta da hannunsu. Shi ma daidai yake da furtawan, ka ɗauki alƙalami ka rubuta, za a ce magana ka ce. To in haka ne jama'a, Ga wani abu muhimmiya.
Dakatar da shi ne. Dan dakatar da shi dan jin dawo.
To je ka dawo.
Dan dakatar da shi.
Je ka dawo, je ka dawo maza, kafin ka dawo za mu abin nan. Eh, malam, rakashi, rakashi ya kama ruwa. Salamu alaikum. Jama'a, kafin ya dawo bari in ɗan ƙarasa wannan gabar mai muhimmanci. I'tiqadu annahu halal, ƙudirce cewa wannan abu halal ne, wannan shine al-istihlal. Wannan shi ake kira al-istihlal. Da haka wanda ya sha giya, da wanda ya ba da filin a sha giyar, da wanda ya gina kuɗin gidan giyar, da wanda ya yi tukunyar da aka yi giyar, da wanda ya zo ya iza wuta ya dafa giyar, da wanda ya ba da dama ya ce ku zo ku shiga ku sha giyar, duk waɗannan ba wanda za mu iya cewa ya halatta shan giya. Duk abin da suka yi saɓan Allah ne, amma ba sunansa halatta shan giya ba. Ba kama yadda mai kama ruwa yake faɗa ba. Ina ba da muna fahimta. Ba kama yadda ya faɗa ba. Shi mai kama ruwa ya ɗauka in dai gwamnati ta ba da dama ta ce gashi ga license ga gidan giya ko gidan caca, to wannan sunansa halatta caca, wannan sunansa halatta giya. Eh, halatta giya haramun ne, halatta caca, halatta duk wani abin da Allah ya haramta, halatta shi kafirci ne. Halatta tahlilul haram, halatta abin da Allah ya haramta, wannan kafirci ne. To amma menene halattawar? Kun ji inda gizo yake saka. Da haka shi wannan mai kama ruwa, shi da makamantansa suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa, saboda ƙarancin ilimi da raunin iliminsu da wautarsu da yarintarsu ake amfani da ita, ake ɗora su akan wannan fahimta. Da kaga wannan yayi magana, kaga wato jahili fitik, kafin da ya gama kama ruwan ya dawo, barin fafaɗu waɗannan, ko ba haka ba? Kaga jahili wanda Bai san inda ya dosa ba, bai san damansa ba, bai san hagunsa ba, amma kaga kokawa yake yi zai tabbatar da aƙida. Ina fata muna fahimta, aƙida mai haɗari irin wannan, aƙida ta Boko Haram. To amma alhamdulillah ya naji ya faɗi wasu waɗanda su suka koya masa. To yanzu zan bashi saƙo ya kai musu. Su ma mai yiwuwa suna bi, suna ji, suna gani na. To kuma idan kuka ji ni da cikin wannan sunayen waɗanda ya kama yake tambaya ta ɗin nan, ina neman ku ku zo mu zauna. Ku ba irin wannan yaron da ya kasa jan aya, ya kasa cewa komai, ya tafi kama ruwa ba. Ba shi ba, ku nake buƙata, ku oganninsa da kuka koya masa.
Na san masallacin su.
Ka san masallacin su? To
Suna nan da tsofaffi da yara su sun
a masallacin su juma su ma duk musulunta din suka yi. To shikenan, tunda Allah ya sa sun musulunta, mu sai mu samu damar tattaunawa da su yanzu a cikin musulunci ko? Tunda duka duk sun musulunta. Da haka wannan shine abin da za a yi. Ina mai kama ruwa? To jama'a, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, mai kama ruwa bai samu dawowa ba. Da haka idan waɗancan abin da su waɗanda